To masu kallon mu, barkanmu da dawowa zauren Jita. A yau zauren ya yi babban bako wanda muka daɗe, na san masu kallon mu masu bibiya suna so a gayyato shi. So amma dama muna jiran lokaci ne. Yau ina tare da maigidana kuma yayana, abokina, Alhaji Adamu Abdullahi Zango. Barka da shigowa zauren Jita.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu. Ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci.
Na ce yayana, wai shekarar ka nawa ne, boss?
Yanzu?
Mm.
Ina tsammanin yanzu ina shekara 40 zan shiga da huɗu.
Da huɗu? Shekara 2 kama. Ni 1983.
30? Arba'in da Kake?
Biyu. Eh.
A ita. Tsakani da Allah.
1983 wallahi. Da gaske 1983 ne.
Kai ba
Kai kuma 1980 ne maybe ko 19.
Ko da yake na manta, tuna ka nake.
Da da. Ai ko da ɗin ina yaron, kai ma dai ba wani babba ba ne.
Eh, shi ne abin da na manta.
Duk a matasa ne muka zo. Yauwa, maybe shekara 2 dai zuwa 3 ka bari. So ka san zauren nawa uncensored ne, ba interview za mu yi ba, hira muke so mu yi, mu ɗan tuna baya, mu ɗan tattaɓo abubuwan da tarihi wataƙila mu manta ko kuma mu tuna junanmu, musamman yadda muka fara. Kana ɗaya daga cikin wanda ka ba career ta gudunmawa. Ina kai ka sa mun Ali Jita ma fa, ka tuna?
Ƙwarai kuwa, saboda ni na fara buga waƙar.
Eh, okay, waƙar Me Jita.
Me Jita.
Eh, to me yasa ka sa mun Ali Jita ne a wannan?
Waƙar ai lokacin kaga lokacin da muka yi waƙar Mai Jita.
Sai ta karɓu a lokacin a within in industry ɗin.
Kuma ba wanda ya san ka sosai, waƙar kuma sai ta shiga sahun kuma manyan mawaƙa wanda har su mawaƙan in suka shiga studio na suna cewa za Allah samu wannan waƙar Jita.
Bari ku ji yadda muka fara, inda aka zo wurin. Lokacin da na je studio, ina ga ina junior secondary school ne. In na yi hutu a Abuja sai na zo Kano. In na je studio, Adamu yana aiki a studio, kiɗa yake lokacin bai fara fim ba. A Solfa ne ko ina ne ne?
Solfa.
Solfa Studio a Zoo Road. So in na je, muka ni da Fancy muka fara zuwa, wani yayana shine mai kuɗin. Ya rubuta waƙoƙin shi, na rubuta na. Da ya zo sai ya kasa bin kiɗa.
Ya kasa.
Eh, yayi yayi ya kasa bin kiɗa. Ni kuma tawa kana ba lokacin live ne ko?
Na manta, sai yanzu kana faɗa kawai sai abin ya dawo.
Ya dawo ma.
Ƙware na fama da Fancy.
Kai fama yini ake lokacin awa ake calculating.
Ya kasa. Kamar wanka ne ko?
Yayi. Wana ne, Fancy ne, shine mai son waƙa.
Yauwa.
Ni ka san ban bata muhimmanci ba amma na iya. Lokacin ni ɗan irin homeboy ne haka, in na je kawai zan zo daga gida in zo in waƙa a studio in tafi.
Kai ka ɗauki passion ka ɗauki waƙar.
Passion na ɗauke shi.
Ba wai ka zo ne ka zama mawaƙi kai wannan.
Eh, ba zo kamar ban gaskiya.
Kawai Allah kawai.
Ni ɗan gata ne a gida gaskiya yan sanda na zo industry. Amma na sami ka lokacin ka yi shekara nawa industry ne?
A lokacin ba zan fi shekara 5 ba.
Eh, don baka fara fim ba.
Eh, ban fara fim ba. Saboda ina ganin Lenscope
Haka yi shekara 5 a wannan lokacin?
Shekara 3 ina ganin a Lenscope ta tashi. Suka koma Jos. So kuma ni sai ban koma Jos ɗin ba.
Sai ka tsaya a Kano.
To sai na tsaya saboda kayan kiɗan suna nan a studiyon kuma kuɗin hayan gurin ya ƙare. So a wannan lokacin sai na kira, kai ba waya ba.
Ba waya lokacin, Ba waya.
Hansa. Sai na ba zan iya tuna ya aka yi wa dai, na gaya wa Salisu Ma'azu, sai ya yi wa wata mata, Hajiya Zayya, ta rasu. Allah ya ji kanta. Ya mata magana, tana da offices a saman gurin da ta kama su, akwai inda ba ta amfani da su. Sai ya roƙe ta da Allah za a kwashe kayan Lenscope ɗin a ajiye a gurin kafin a zo a kwashe. Ta ce ba matsala. So sai na kwashe kayan sai na je can sai na ajiye su.
Sai ka zo ka haɗa. Eh, okay.
So sai na haɗa kayan. Sai na ce mata to a studio nake kwana. Zan iya kwana a gurin? Ta ce ai ya kamata saboda gadin ma kayan kada a zo a taɓa ba ku. Sai na ɗauko katifa ta na sa a gurin. So a nan kiɗan ma A nan na ƙware.
A nan ake. Okay, da yake kana kwana da keyboard kai ta yi.
Eh, lokacin da Ibrahim Danko yake nan bai koya min kiɗa ba. Kwamfuta ya koya min.
Ya koya ma system. Okay.
So Naziru Hausawa shine wanda ya koya min. Ya nuna mai ce ga recording, ga quantizing, ga kaza, ga kaza, ga inda aka ɗauko key, ga inda aka ɗauko drum, ga inda aka yi kaza, duk shi ya koya min. So wannan lokacin da aka tafi duka Lenscope ta watse, Ibrahim bai san na iya kiɗa ko wani abu Kawai tsinta ta yi.
Ya aka ka iya kiɗa ba. Eh. Kawai da ya san ka iya ɗaukan waƙa kenan.
Yauwa, ya san na iya kwamfuta, zan ɗauki voice, Zan iya, okay, zan iya mixing ma a lokacin.
Yaron studio. Lokacin ana ba direct muke ba ko kuma an fara mixing?
A Lenscope, ai su Lenscope su da kwamfuta suka zo.
Okay.
So a lokacin kwamfuta ya koya min. So sai na kwashe barin akwai wani lokaci da yake koya min kwamfuta da ya ɗauki waƙar siyasa ce. Sai bayan sun jera, ka san da a kwamfutan ma in za a jera waƙa ba wai kamar yanzu ba ne da in ka yi 4 bar ko 8 bar za ka yi copying, kai copying mutum ya ta yin baitukan har aka yi wannan.
Kai spacing.
Shi a wancan lokacin playing za a yi ka a riƙa recording.
Manually.
Eh, har a kai ƙarshen wannan.
Waƙar.
Eh, so su 'yan siyasa su su a kwamfutan ma su ba mutane da suka fi son a riƙa tsayan musu a ce an gyara kaza.
Waƙa mai tsayi ce. Okay, a yi saving, a yi kaza.
A kawai su za su yi ta tafiya ne kamar direct.
Kamar live.
To sai bannin ɗauka. Kawai yana bannin ina ɗauka sai ya tafiyarsa. Mutumin nan ya yi waƙa, ya yi waƙa har ya gaji. Sai ɗaga mun hannu sai na tsayar. Me na taɓa? Allahu a'lam, kawai sai na ga page ɗin ya rufe.
Waƙa ta.
Minimizing na yi, amma a lokacin ban san ma me minimizing ɗin ba.
Sani ba.
Na duba na rasa ina page ɗin waƙan nan. Na rantse da Allah ina ganin sai da aka kai, eh, sai da aka kai kusan awa 5 sai da ya dawo.
Ashe yana can ƙasan. Ana nema.
Me ya faru? Ya ce mai waƙa ya ce mai wallahi ya je ya taɓa ya goge waƙan ne. Kuma kai baka nan an nemo kaza da kaza, sai ya ce ya goge, sai ya zo. Ya haka ya haka kawai sai ɗif sai ya dawo da shi. Kawai ne haka da ya ɗaga hannu ya wanka mun mari.
Danko ne.
Dan kwane.
Bus gida. Yadda kaga wuta.
Wanka habba. Na riƙe kaina na tashi na fita na sauka da gudu. Can ya sake kira na ya ce wani irin ina hankalinka yake? Wannan in ka taɓa nan page ne zai rufe. In ka taɓa nan zai dawo.
Zai dawo.
Yayi sai na ce to ai haƙuri oga, ai ban sani ba ne. Ni recording ɗin kawai na iya.
Allah sarki.
So lokacin da na tattara kayan sai na koma wurin Zayya, to a nan ne na yi ta yin training ni kaɗai.
Aka iya. Ka kwana kana yi.
Eh. Naziru recording ya koya min da inda zan yi buga kiɗa in yi quantizing in ɗauko wancan in yi, amma ni kaɗai na tsaya. Ka san shi duk wanda yake yin kowace irin sana'a ce, in dai kana tsaye kana kallo.
Yau da gobe.
To shi ba zai san cewa
Kana koyan wani abu. Kamar aski ne. Za ga ana koya yara aski wani kallo kawai yake. Akwai wani kuma tuƙi in babana ni a inda na koyi tuƙi babana ne kawai ke tuƙi nake kallon shi kullum ina gaban mota na koya.
To ka gani? To kallo amma to sannan za ka iya cewa ba wanda ya koya maka.
Ba wanda ya koya mun. Eh.
A'a.
Amma nan kallon.
Wannan wanda yake yin kake gani shine ya koya maka.
Shi ne sanadi.
Saboda in bai yi ka gani ba za ka iya wannan ba. So amma ni a ce Danko ne ya ce min danna nan danna nan bai koya min ba. Kawai kallon shi da nake yi na iya. So sai na samu dama nake ta yi. Sai in yi kiɗa na in yi waƙa ta.
Kai kaɗai.
Ni kaɗai in ji kayana in goge.
Ba wanda ya sani.
Eh, ba wanda ya sani. Kawai tsautsayi sai Solfa Apollos sai ya gudu.
Ya bar studio.
Ya bar studio ba mai kiɗa. Ba zan iya tuna waye ya gaya musu cewa akwai wani mai yaro da ya ɗan Lenscope ne kuma yanzu ba Lenscope ɗin ya iya kiɗa. Ba zan iya tuna ba amma dai ya shigo cikin
Lokacin waye manajan ma, Aminu Solfa ne ko?
Abba.
Abba ne ko? Okay.
Eh, Abba.
Kafin Aminu, eh.
Eh, ban san ya taɓa zuwa ya ga na yi kiɗa na yi waƙa na gwaggwada masa ma ya gani shi ne ya gaya musu. Sai Abba ya ce a kawo ni. Aka kawo ni ya ce min to ba mu da makaɗi ne.
Ana so ka dana.
Wanda muke wanda yake nan ya gudu amma yana da wani yaro shi ma yaron baya zama. A wannan kenan. Paul.
Oh, Paul.
Eh.
Ya, na Eh.
So shi ma bai zama. Sai ce to zan zo in riƙa aiki a gurin.
Lokacin da yaran Hausa ba su iya kiɗan ba.
Lokacin Ali Baba ne.
Eh, sai Danko.
Marra. A Mujahid.
Yes, Mujahid.
Danko.
Exactly.
Bazu ba mai bazu.
Wani Bazu ina jin sunan shi ban san shi ba.
ba Bazuka ba.
Okay, na gane shi.
Ka gane yawwa.
Yana yin kiɗan live sosai.
Yawwa shi.
Eh.
To su ne a Sukus.
Schools, yes. Na ɗan Kaduna.
Sukus. Su ne kaɗai waɗanda suka iya, yawanci Christian ne suke yin waƙoƙin. Shi yasa lokacin da Lenscope take cewa sai masu ake cewa masu kiɗan coci.
Coci, eh. Tunda duk daga coci ne fa aka iya kiɗan da aka zo da shi.
Dama shi ma Danko a Jos ɗin ma dama yawanci churches in za su yi waƙa suna zuwa ya musu.
Tunda kaga professionally mu ba mu yadda mutum ya je ya koyi makarantar kiɗa ko waƙa.
Eh.
Eh. Ko dai da ka aka tsitsinta har abin ya zama haka.
Ai ko waƙa ko kowa idan yawancin mawaƙan kudancin Najeriya daga church Yanzu ne fa ake samun 'yan street boys suke zama mawaƙa.
Daga church suke fara. Suke waƙa, mostly.
Amma ainihin mawaƙanmu irin su Su Adu Deme, kaga irin waɗannan tsohon su Paul Play, su Shina Peters, irin waɗannan Daga church suke farawa.
'Yan choirs ne.
P-Square ma daga church ne. Ba ina tsammanin kaman mamansu ce pastor ko babansu. So suna so, suna yin abubuwan Music ɗin na church.
Suna jin music na church.
Daga nan suka ƙware da iya waƙan, kawai suka fashe, suka bulle, kawai suka koma Busy Body.
Idan ana maganar abinci mai daɗi, tsafta da inganci, to babu kamar abincin da aka dafa da Dahir Curry and Spices. A gidana iyalina ta ana amfani da shi. Dahir Curry yana ba abinci ƙamshi na musamman da ɗanɗano mai daɗi. Ku nemi Dahir Curry da Spices a shagunan da ke kusa da ku domin inganci baya buƙatar dogon bayani. Wannan takaitaccen tarihi ne na yadda ka fara music.
Eh.
Za mu so mu ji ma kafin ka shigo industry irin gwagwarmaya da aka yi a gida kafin a zo. Amma ina kai ka nina tarihin saboda kana ciki, ka ba da gudunmawa sosai.
Ina ciki, ya, Na san wasu abubuwa da dama.
Dan da ba dan ka yi encouraging ɗina ba, ba lalle a lokacin da yi ba. So Umar Kanu ne yake so na yi waƙa. Saboda a gida ni ina son waƙa, zan ta yin waƙa suna jin daɗi. Sai a ce in je studio, ni kuma ban son barin area mu saboda friends da ball da waye. Ba na so zuwa studio.
Lokacin ina tunawa in aka zo ana son sa waƙa mace ake wannan mawaƙin mai muryar jarirai.
Haka suke ci. Amma sai an sa waƙar.
Sai an sa.
Ka san akwai lokacin da muka koma business da kai suka ce in zo, da na fara na yi waƙoƙi na ga bai su fi uku zuwa huɗu ba, sai aka ce ka ce in zo in dinga waƙar in ban ma kai za ka siyar. Kana ɗan ba mu, Eh.
Eh, ni zan siyarwa.
Sai na zo na yi waƙar na ban ma, in ka siyar na zo ka bani wani abu, ni kawai ne zabga ta da wancan ya.
Haka ne, haka ne wa Nazifi ma.
Ok, Asnani ko?
Shi ma haka in yayi waƙar lokacin tunda ba wanda ya san shi. Shi ma zan ce ya bar mun. So waƙar da ya fara yi a gurina, in ban manta ban sani ba ko na manta, amma Jeran Kumbo ta farkon ni na fara buga ta.
Ok, Jeran Kumbo na mare.
Na mare ita. Ni na fara bugawa. So sai da ya buga ba bai san kowa ba, ba wanda zai iya kaiwa. A lokacin da ya bar waƙar, Ali ya zo na gwada masa, Ali ya ce, ka san shi Ali kawai Yakubiya ne shi zalla kawai a lokacin.
Kai ba iya ma. Eh, shi kawai Lokacin Yakubu kawai yake.
Yakubu kawai in ka ga ya sirka da wani Sadi.
Eh, ya saka. Shi ma kaɗan kaɗan ne.
Eh, kaɗan kaɗan.
Eh, Yakubu ne.
So gwada masa A Abubakar Sani yana nan amma bai zo Solfa ba.
Kafin sa Abubakar Sani su zo ma lokacin kenan. Yana nan Ok, yana can Mandawari ne ko ina ne?
Yana Iyantama.
Iyantama, yes.
Eh. So ya zo na gwada mai bai masa duk mawaƙa da yawa dai. Kawai sai Jamilu Kazaure ya zo sai ji waƙar sai ce kai shi ta yi masa. Na waye? Na ce na wani yaro ne, na siyarwa ne. Ya ce nawa? Na faɗa masa kaza da kaza. Ya ce ya yi masa tsada. Na ce to bari ya zo. Na ce masa akwai wanda yake son waƙar ka amma ya ce kaza, sai ce kawai A siyar.
A siyar. Shi kawai dai.
Eh.
Ta kai.
Shi burinsa a lokacin ai A fim.
A sa waƙan ma a fim.
Eh. Aka siyarwa Jamilu Kazaure.
Da haka.
Ina tsammanin a fim ɗin Turare, wani fim ɗin Jamilu Turare ya kasa. Ko Abba Almustapha ko Momo ɗaya daga cikinsu ne ya hau waƙar.
Ya hau lokacin.
Kafin daga baya Nazifi zo ya sake ta bayan kwamfuta ta zo. Dan a lokacin a keyboard.
Keyboard ake.
Eh, dan Eh.
Wanda muke a tape kenan. Ka yi shi a direct, a direct muke kiran shi.
Direct. Eh.
In aka yi direct a baka tape. In tape ɗin ya ɓata, ni ina sun sha ɓata da yawa.
Sun in dai tape ɗin ne ya ɓata ba record.
Shi ke Ba ka da record.
So a lokacin Solfa kuma babu kwamfuta. Direct ake yi. Daga baya ne suka na ce musu ni ban iya dan a direct ɗin ma a Solfa aka koya min yadda ake yin direct. Saboda ni kwamfuta na saba. To amma sai daga baya sai suka siya, sai aka ci gaba da ɗorawa. Su wanda ya zo waƙa, ka san idan minti 30 kai kana waƙa kai mistake.
Ta goge ba.
To waƙar siyasa ce, waƙar fim ba za ka yi mata joni ba, amma siyasa da yake tana da tsayi dan an ɗan yi da rewinding ɗin cassette ɗin.
Kuma gashi auna awa ake. Ne ba damuwa.
An yi ci gaba babu babu wata matsala.
Eh, ba damuwa. Za ka ji kana jin tape lokacin wani ɗan kikiki ya ce sai a ci gaba da shi.
Sai ka ji sai a ci gaba kawai ba ɓata lokaci.
Eh.
So shi ma haka ne masa.
Allah sarki.
Ba zan manta ba, bayan an sai waƙar Jiran Kumbo aka yi shooting ɗinta, sai mutane da producers da yawa, sai waƙar kuma sai ta zo sai ta nemi musu daɗi. Aminu Mugu da Alin da Eh, mutane da yawa.
Producers.
To kuma sai suka zo sai suka fara ba shi. Ni za su zo su ba su ce sa yaron nan da ya waƙar kuma jira wannan ya musu waƙa.
Waƙoƙi sosai.
Muka yi wa Aminu Mugu, ba zan iya tuna sunan fim ɗin ba. Aka yi masa. Aka ya zo ya yi rairaye rigar masoyiya mm, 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 mm. Sai Yakubu ya zo zai yi waƙa. To bayan mun ana ɗin shi irin kaman Half time ɗin nan dai sai na playing waƙa. Yakubu ya ce, "Kai, ina son waƙan nan." Ina ce ta siyarwa ce. Sai ce, "Wani mawaƙi ne?" Sai na ce wani sabon mawaƙi ne. Kaza. Sai ya ce, "To, ina son waƙar amma zan cire muryarsa in sa tawa.
Sata.
Ka yarda?" Na ce zan mai magana. Ne masa ya ce ba a cire ɗin.
Shi dai a bashi kuɗi.
Shi dai kawai a rubuta sunan shi, shi ya rubuta waƙa.
Sunan shi, Ka san Nazifi shi lokacin baya son fitowa waƙa. Ka san ni lokacin ban mai da hankali waƙa ta ta fito a fim ba, ina so in zama ina so in zama independent mawaƙi ne.
Eh mana, ai kai ba
To in na yi bidiyo na sa Nazifi da Mahmud sai su yi ta dariya. Sai ga su sun je su yi na sun fito gaba almajirai abba.
A wani lamba.
A wani album ɗinsu. Da duk yaƙi da sai Nazifi ya waƙa sai a ɗauka Ali Nuhu ne, sai a ɗauka waye, ba wanda ya sani. Sai ya gani na yi, kowa yana sani na Nazifi, sai mu je guri sai a bashi da Allah ya mana hoto da Ali Jita. Nazifi ya ga ba wanda yake gane shi, sai ce shi ma sai ya yi bidiyon. Wannan daga baya ne.
A mutane da yawa suna tsoron bidiyo ai.
Tsoron bidiyo aka dinga yi lokacin. Ba kowa kawai burin shi a sa waƙar shi a fim. Lokacin duk fim ne, kowa tunanin shi fim.
Kawai.
Ya ka zama playback singer.
Fim dai kawai.
Kaga a bayan nan ko a ƙarshen fim a ga sunanka, lyrics waye shine.
A ga sunanka. Ni ka san sai da fa na zama blockbuster superstar ba a san fuskata ba.
Sosai. Ba san fuskar ka ba. A music.
A music.
Adam A. Zangon nan sunan nan Eh, sai
Adam A. Zango. A shi yasa lokacin da na yi fim sai ban wahala wajen karɓuwa a gurin 'yan talla.
Talla ba. Wai kana tuna, bari in baka wani ɗan tarihi ni da na sani a kaka za ka fara fim. Sannan ina zuwa studiyon nan kana min music. Ka tuna ka taɓa ban labari kana ka fara wani fim Surfani.
Eh.
Ka ce amma ni ko ba manta a lokacin ba ko budget ɗinka 30,000 ne?
Eh.
Amma ko 15,000 ka ce min ne?
A lokacin
Ni kuma ina da yaya Umar wanda ya kawo ni studio yana da kuɗi, ya dawo daga Saudiya, yana da kuɗi ya sai na ce to zan
Kano ba? Haka ne fa kai ka kawo min Kano.
ni na kama Kano. Sai na ce zan je in mai magana ya sa kuɗi a fim ɗinka a gama. Saboda muna ganin fim ɗin zai saboda we are very close lokacin in zo mu kawo waƙa mai waƙa mu tafi ka bani kuɗi waye shi abin da yake kawo ni studio. Kai kuma burinka lokacin kai fim. To amma ni mamakin da nake a lokacin ina ganin ka da dan kai introducing ɗina to Ali Nuhu. Wata rana na zo da daddare, bana manta, gaban Solfa kuna bakin mota. Sai na zo na ganka ka da Ali Nuhu kuna hira. Da daddare ne haka sai na ce sai ka ce ga Ali Jita, sai ce Ali Jita, sai ce ga Ali ne ko sai ce ba Ali Nuhu ba dai ko sai ce wannan Ali Jita ne. So sai na ce, ah, to ga kan su Ali Nuhu ya ba kai fim ba? Ce ai producing kake sanyi. So ba na manta lokacin na je na gaya Kanu yayana, na ce mishi to ga Adamu fa yana so ya yi fim. Aka je aka yi ta shawarwari na wani.
Na fara fim ɗin.
Ka fara fim ɗin baka gama ba.
Ban gama ba. Kuɗi ya yanke min.
Ka nuna min an yi wani abu scenes a bakin cikin ruwa, kwale-kwale da waye, ina ganin shi a kaina. Sai na ɗauke ka na ce mu je quarters, muka je gida na gaya Kanu ga fa fim ɗin ana so a sa 15,000 ne ko 20,000 a gama shi. An gama shi za a samu kaza. Aka yi ta shawarwari aka yi.
Lokacin ba ina ga har ka gama fim bai fi ka kashe 100,000 ba.
Yana kai 100? Amma kai target ɗinka ma 50,000 ne lokacin.
Yana kaiwa. Eh, lokacin abin da Kanu ya saka ba zan manta ba, 70,000 ya saka.
70,000 ya sa a wannan. Kaga ni da na haɗa ku ya yadda zai kawai lokacin ma yana school.
A wannan lokacin.
Kawai sai na tafi Abuja.
To ai a yanzu kusan kamar 700,000 kenan ya saka.
Gaskiya. Eh. A dai ɗari ba dubu miliyan 7 ma za ka ce.
Ko fiye da haka ma. Eh, zai yawwa lokacin ya sa muka yi sai muka Eh, to daga nan kawai sai muka ci gaba da yi tare.
A yanzu dai miliyan 7. So ina ga yana sa kuka yi wannan sirfanin. Shikenan. Dama ka iya rawa.
Raga. Eh.
Kana wannan fim ɗin bana manta sirfani sai blowing. Daga shi ne fa aka dinga. To kaga ka taimaka ma music, na taimaka ma a fim.
Eh mana.
Yauwa, kariyar mu mun midro.
Ai mutane haba ai ni na haɗa Nazifi da Ali.
Eh, ka haɗa mutane da
Ni na haɗa Umar M Sharif da Ali.
Mostly kai kake introduce mutane.
Duk yawancin wannan tsofaffin mawaƙan ni nake haɗa su da saboda a lokacin shine in ya hau waƙar ka kawai ka tafi.
To yanzu mun ɗan samu wannan tarihin, ya kamata mu koma mu ji irin struggles da aka yi a gida. Da ina duba irin struggles ɗin da ma har ya kama muka zama mun nema wa kanmu mafita. Ba ƙaramin wahala aka sha ba.
Ba na wasa ba.
Ta yaya aka yi haka zawo ka shigo Kano ka baro gida? Dan lokacin mu ba ma iya barin garinmu ma, mu 'yan Kano ne muna Kano. Sai muka ga ku kuma kun baro can gida kun zo nema.
Mun taho wani garin nema, eh.
Eh, kuma ana matasa sosai. Kana ɗan shekara 20 ne da wani abu ko baka ma kai ba.
Gaskiya.
So
Lokacin da na zo shekara 18.
Kana shekara 18.
Na zo Kano. Ai ko fim ɗina ka ɗauko na wannan lokacin za ka gani.
Kana yaro sosai.
Inda ka ba ma kai Haidar ba.
Sha tara Ba kai Haidar ba. Eh. Gaskiya ne.
Dan a lokacin ko ni yanzu idan na ɗauko ina kallo sai in ce Wai a wannan lokacin fa in aka sa ni a fim fa ni ne saurayin fim.
Ce haka aka yi wannan abu. Kai kake jan fim ɗin.
Sai nake ganin irin na yi ƙanƙanta. To amma da yake shekarun
Eh, a yanzu a lokacin gaskiya yanzu ne suke canza.
Yanzu a cikin matan da muke sakawa a fim waɗanda suke zama A ce yau zan fito a fim a haɗa ni da ita a budurwa. A kudu sai dai a saka ta a 'yar wani.
Eh, gaskiya ne.
Bata isa ta ja fim a matsayinta.
Bata isa ta ja fim ko a ta ga a matsayinka na budurwarka ba.
Kaga su 'yan shekara 40 50 ne 'yan matan fim ɗinsu.
Su yanzu ba.
Mu kuma a nan 17 ma in kika zo sai zaki budurwa.
Sha bakwai, sha takwas, 20 dai ta ɗan yi.
A budurwar sarki.
Kaga abun da bai dace ba.
A budurwa ta, a budurwar Yakubu.
Ko mata.
Kaga Yakubu yadda yake ƙato ɗin nan. To sai wallahi sai a bashi sai a bashi Farida.
Sai a sa ba shi daidai da sa'a shi.
A budurwarsa.
Wallahi haka ne, na gani. So amma kana ganin wani al'ada ne yayi. Shi Bahaushe haka yake, al'adar mu ce kusan haka.
Eh, al'ada shi al'adan Bahaushe.
Ba zai ga ɗan shekara 60 ya aure ko 55 ya aure yarinya 'yar shekara 18, 19, 20. Yana faruwa a real life.
Yana faruwa, eh.
Yauwa. So mu ɗan ji tarihin mu koma yanda ka baro gida ka shigo industry.
Wato wani abun yana faruwa ne kamar Allah ne, ba ma zan ce kamar Allah ba, Allah ne yake tsara wa mutum ƙaddararsa.
Kaddara.
Wanda tun lokacin da bai san zai yi abu ba ma, zai biyo hanya. Na fara yin fim ba tare da na taɓa ganin an yi fim an ce action ba, na ga ko an ce ko ga cameraman.
An koya ma ba.
Eh, kawai saboda kallo.
Ba kamar yanzu ba.
Ina ni mayen kallo ne. Har yanzu wanda ya sani ya san cewa zan iya yin wata guda ban fita ba in dai ina da films kallo.
Kana kallon fim. Akwai series ɗinka da kake kallo.
Yauwa, series da wannan. So tun lokacin da nake secondary school, ina ɗaya daga cikin wanda suka fara kafa social club a makarantar mu. Babu. So amma yawancin lokacin idan aka yi jarabawa ana shirya wasu programs wanda ake ce musu lead day. Mawaƙa ne makarantu makarantu. Wanda za su fito a haɗa makaranta ɗaya. Miming ne.
Yau na gane. Ai rawa, ai cultural day da sauransu.
Eh, Yauwa. So mu kuma a lokacin na makarantar mu ba miming muke yi ba, rawa ne. Su MC Hammer ɗin nan, su waƙoƙin su irin su Poison.
Tun a gida ka iya rawan nan.
Na eh, ai a nan a makaranta na fara yi. Shi yasa ka ga lokacin da na zo nan ake ce min Usha.
Usha, eh.
Saboda lokacin in zan yi miming a
Akwai wani su gidan rawa a nan bayan Solfa Lahai.
Lahai kenan.
Na san shi, ina zuwa kallon ka da yamma.
To ai ka gani superstar ne a Lahai.
Ah, Lahai, eh.
Tun kafin in zama superstar.
Kai da Small, ka tuna Small shi kuma comedian ne. In dai na je Lahai dama ko shi zan je kalla da kai da Small.
To tun a Jos, tun a makaranta idan muka ƙirƙiri wannan club ɗin, in ma muka shiga ma akwai wani guri da ake cewa Government Secondary School Laranto, akwai wani guri da muke cewa village. Irin tsofaffin class ne da ba a amfani da su sai aka mai da shi 'yan iskan makaranta nan suke zuwa su sake.
Nan suke zuwa sai sake, eh.
To mu kuma sai muka samu wani class a gurin sai muke yin mu zo da rediyo muke rehearsal.
Rawa rehearsal.
Idan muka ji wani malami na zuwa mu tsallake katanga saboda ba a yadda ba a lokacin. Daga baya kuma aka zo aka ce ba matsala, ai abu ne na makarantu duk ana yi.
It's okay.
So ba abu ne da za a ce za a hana ba. Sannan suka bar mu muka ci gaba. To a nan daga nan na fara. Dan a cikin class ɗinmu ina da wani abokina sunan shi Ibrahim Drybon da Baban Talatu muna ce mai Garbi. Da akwai wani yaro da muka yi wata waƙar mu mun gane
Ai ita ƴar wayo ce.
Yauwa, so E7 Ibrahim sunan shi.
Yana ina kuwa? Okay. Okay.
E7. To classmate ɗina ne tun a Jos. So da shi a lokacin sai akwai wani Smokey. Suna dai aƙalla dai za mu kai 10.
Kuna rawa lokacin.
Sai muka yi group ɗin da muke yin wannan program ɗin na rawa da shauransu. So a lokacin in ba a zo da rediyo ba, ni zan ɗauki katako.
Ka dinga buga.
In riƙa buga desk.
Okay.
Ina yin kiɗa ana yin rawa. Ina yin kiɗan, ina yin waƙar. Saboda ana so a yi rehearsal ɗin kar a manta da wasu abubuwa. Ina yi musu ana.
Wato lokacin samun rediyon ma aiki.
Eh, ai sai da batir. So kuma dukkan mu ƙari ƙari ne ba kaya a hannu. So a wannan lokacin sai ni nake yin kiɗan. So shi kuma kiɗan, sai na ce ma Allah ne yake tsara.
Kowa ga hanyar da zai bi, ga ƙaddarar ka dai.
Eh, A zango lokacin ina ƙauye. Kafin a zo a yi yaƙin da ya raba mutane da dama kowa ya kama gabansa wani Kaduna wani wannan.
Wane yaƙin ne ya sa ka baro zango?
Eh, na bar zango.
Za mu zo mu ji labari.
So a lokacin ina da wasu kakanni babu tambaya da dai mutane da yawa. Zan haɗa gangan gwangwani da ƴar kwantukurin da komai. Zan fito tsakar gida.
Kamar dai Me ake kiran shi?
Ban.
Eh, ko da leda ko da takardar siminti ko da fata nake haɗawa. So in na zo ina kiɗa a cikin gidanmu, sai ka ga sama da mata 10 sun fito sun yi zagaye suna rawa.
Suna rawar biki.
Eh. Na iya a lokacin. So sai da na zo, ni da na zo Kano.
Amma kafin ka zo Kano, wannan yaƙi ne na Zango ya fito da kai Kano, ko kuma haka kawai ka tashi ka
Eh, da aka yi wannan abubuwan, wallahi har rawan daga Zango na fara. Ban san komai ba, ban san ya ake ba. Kawai idan ina son abu na kalla, sai Allah ya bani ikon sai in kwaikwaya.
Kawai kana yin shi. Shikenan sai
Ko ban iya ba, zan nace har sai na iya. So akwai wani mutum a Zango ana ce masa Criss Cross ne ko MC Hammer ne, na manta. Na manta sunan shi. So shi yana yin wani rawa lokacin, irin rawan su MC Hammer da za a aje ƙafa ɗaya a riƙa zagayawa da ƙafa ɗaya irin.
Na gane.
In ya yi ta.
Ta su MC Hammer ta da. Eh, ta su Michael.
Yawwa, ita da.
Eh.
To idan ya yi ta kawai ka ji gayu ana ihu.
Ana ihu. Eh, kuma sai ka ce sai ka yi irin.
Kuma na dinga koya sai da na iya. Wata rana akwai wani abokina. Akwai wani baban wani abokina, Alhaji Idiya. To suna da wani gida. Yana da wani gida a nan unguwarmu. Garejin gidan babban ɗansa suke haɗa casu haka a ciki su haɗu da gayu. To wata rana na fito zan tafi makaranta. Sai na ji kiɗan. Sai na biyo, sai na tsaya a bakin ƙofa haka ina ta leƙen su.
Duleka.
Sai wani ya ganni sai ya ce mun, "Yauwa, wancan yaron na taɓa ganin shi yana irin rawan wani." Sai ce haba. Kawai aka buɗe wani, kawai aka ja wani.
Eh, aka ce kai.
Sai aka kira shi, shi gayen aka ce ga wani yaro mu ma namu ne.
Ya zo ya gani.
To shi ɗin shi Bakatafe ne.
Na gane. Kai kuma ɗan Hausa.
Eh, yauwa, ni kuma ɗan Hausa, sai aka ce eh, amma a yi competition.
Eh, ɗan musulmai.
Kawai muka fara yi. Duk rawan da ya yi sai ya ga na yi. Kuma shi na ga yana yi.
Eh, a gurin shi ka koya.
Na kwaikwaya.
Sai ma ka zo ka fi shi.
Sai na fi shi ma, sai na cinye shi ma saboda ni ba yaro ne lokacin.
Yaro ne, eh, shi kuma ya ɗan fara manyanta.
Aka gama aka bani ₦5 ne ko sile 5, na manta. A lokacin na tafi makaranta na je na in gaya maka. Kuma kusan party ne da abokai a je a sha, a siya Fanta, a sai a
A za ka yi sabga da wannan ₦5 ɗin ko sile 5 ɗin. Egg roll ko Fanta.
Burama Guarana.
Ok, lokacin su Limka ne.
Su Limka, yauwa.
Eh, su Mirinda.
A je a makaranta in gaya maka ranar aka yi bishasha wannan ɗan kuɗin da aka bani. So daga nan ban yi a wannan lokacin ban yi developing ɗin cewa zan yi fim ba. Kawai na ɗauke shi yana burge ni.
Ba ma ka yi tunanin za ka bar gida ba ko ka bar Zango.
Ban a'a, ina.
A dai within area nan dai.
Kawai. Ana nan, ana nan har aka zo aka yi wannan yaƙin.
Wai yaƙin nan ya taɓa ka ne sosai?
Kuma
Me ya faru? Na taɓa ban labari manta ne.
Yaƙi ai dai yake dai ina yaro, amma dai akwai abubuwan da nake iya tunawa.
Kana ɗan me memory da ka riƙe a lokacin?
Abin da na riƙe shine a lokacin da abin ya fara, an yi na farko, a na biyun ne shine wanda ya tarwatsa komai. Lokacin da abin da ya fara, ni dai kawai na san an ɓoye ni a ɗaki. Aka yi kusan kwana ɗaya ne ko biyu muna cikin ɗaki.
Kwana ɗaya da yini ina ga ana.
Eh, to sai aka fara ƙona gidaje har aka zo wajen gidanmu.
Wurin gidanku.
Sai wani ya zo ya sa ya fito da mu. Ya ce za mu shiga rijiya. Sai wani ya ce a'a, ai in suka zo suka shigo gidan ma, rijiyan ma dutsuna suke ɗauka suke jefawa. Sai ya ce kawai mu fita ta katanga mu shiga cikin gari. Muka tsallaka, aka tsallakar da mu katanga muka shiga cikin gari. Da ni da wata kakata Hajiya Yalwa, Allah ya jiƙanta.
Ita ma ta katangar ta bi?
Ita ma ta katangar ta bi. Muka to ba ita ta haife ni ba, amma riƙo na.
Ita ta riƙe ka.
So ta kama hannuna da wani ɗanta Baba Ɗanladi muka bi cikin gari. So an riga an ci mu da yaƙi.
Ok, ba musulman duk ba su nan, Hausawan ba.
Ai an kashe na kashewa masu Eh, ai sun cinye garin da yaƙi.
An gama. Sun fi yawa ne?
Babu wani saranda kawai aka yi.
Kawai aka yi, eh. Kuma suna bibbi ɗaiɗai suna kashe mutane.
Duk wanda zai fito yauwa. Muka zo wani guri kawai muka gansu sun tare. Sai suka ce maza su, ai mata su wuce da yara. Ni sai na tsaya. Kuma ina tsammanin a lokacin ban fi shekara
10 ba ko sha biyu.
10 ba. 92. Ban fi shekara 10 ba. Sai na, to na ga ɗan hajiyan ya tsaya, ni ma sai na tsaya. Ita kuma ta wuce tana juyowa ta ganni na tsaya, ta kawai ta sake dawowa.
Ta kama ni.
Kama ni. Tana ji tana gani ɗanta babba ne ba ta iya tafiya da shi ba. Ta ja ni ta fita da ni. A gabanmu suka fara musu aiki. Wallahi kaf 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 kaf.
Da adda.
Suka kora mu. Muka tafi, akwai dama rigimar Akan wata sabuwar kasuwa ce.
Akan kasuwa.
To sai suka tara duk wanda suka, duk 'yan zango, maza da mata, yara da manya, sai suka tara su a kasuwa. A lokacin ba zan manta ba, ita Hajiya Yalwa tana yin kuli-kuli. Kuma Eh, a gida ake zuwa a saya.
A kasuwa take kawowa?
So akwai wani mutum da yake zuwa siyan ƙuli-ƙulin, in ya zo zai tambaye ta irin tuwo da me da me da ake zuba a kwano, suna zuwa su ɗauka su kai wa aladu. To ni na gane shi.
Ɗan Katafawa ne, eh.
Eh. Mun zo kan wannan ɗin sabuwar kasuwan, kawai na gan shi ya zara wuƙa. Kawai ya ce, "Shegiya, ku ne kuna haifan masu kuɗin garin," saboda ɗanta yana da rufin asiri. So kuma ya san shi, ya san ta, ya san gidan da take, ya san cewa ɗanta yana da kuɗi.
Yana ma zuwa ya sayo.
Ya ɗaga, ya yi haka da wuƙan kamar zai caka mata. Me ya zo zuciyar shi? Sai ya juya kawai sai ya mare ta da shi. Ta yi ƙara, ya ce, "Wuce."
Kawai dai ƙyale ta. Maybe ya tuna wannan.
Ya ƙyale ta. Mu sai muka shiga cikin rubabbun mutane. Na wannan mun duka mun yi kneel down.
Kun yi surrender. To lokacin ba sojoji duk ba su zo ba, ba 'yan sanda.
Ba su zo ba.
Sai da aka yi kwana 2 ana yi.
Ai da muka yi kneel down ɗin ma fetur suka ɗauko. Suna ta watsawa, suna ta watsa mana. Suna ta watsawa ta ko'ina ta ko'ina. A lokacin da suke watsawan ne kawai sai muka fara ganin tear gas. Pap, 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 eh, sai suka fara guduwa. Ka ji abin da ya hana ba mu mutu a wannan wurin ba.
Da dukka za su haɗa da mata da mazan nan su ƙona gaba ɗaya.
Za su ƙona mu duka. Dukkanmu ba wanda, duk wanda yake farko farkon ba wanda ba a watsa mai fetur ba. Allah ya kiyaye. So daga nan ne da aka kwashe mu aka sa mu a ko roka ce ko irin dai kawai za a kwashe mutane kawai.
Babban mota haka. A ibe su.
Kawai a zuba su a mota ne kawai.
Tunda duk an ƙona gidajensu.
Eh, kawai a shigar da su Kaduna. To mu kuma da aka kwashe mu a hanya aka sauke mu, wata mota ta ɗauke mu kawai sai Jos. Saboda ɗan nata shi a Jos yake zama ba a zangon ba.
Okay.
Kawai sai muka tafi Jos ɗin gaba ɗaya, ya turo da mota aka kwashe mu sai Jos.
Ya ji labari.
Shine dalilin komawa na Jos.
To zuwanka Kano daga Jos ne ka, okay, da ka fara music a Jos.
Da na fara, ban fara music ba, na sha'awa kawai nake yi. Kuma sai a hakan ma Allah ya mun baiwa.
Amma an sorry mu dawo baya, an ce babanku ya rasu a wannan faɗan babanku ya rasu? Okay.
Hatsarin mota babana ya suka ya rasu.
Na ɗauka.
So da muka zuwa dawo Jos ɗin ina yin abun don sha'awa ne ba wai don sana'a ba. Saboda ba zai taɓa ma yiwuwa a bar ni in yi harkar wani fim a gidanmu.
Ta yi waƙan nan. Ka yi harkar music ba.
Kawai ina yin sa ne kawai. Wannan tunda na fara Eh, na fara daga makaranta, bayan na gama makarantan sai na muka koma irin, saboda mu ko ba a gayyace mu a party ba za a gan mu a gurin.
Ba ma sani ba dai. Za a gan ku saboda za ku yi rawa a yi ihu.
Haka muka koma kawai. To a hakan sai da na zama star a Jos a within area mu.
Community.
Duk wani wanda ya zo wai shi shege ya iya rawa sai a ce a je a nemo ni. A zo a buga in ka da shi. So a haka hakan hakan sai na fara aikin, sai na fara sai da gwanjo. Zan je gwanjo in sai kaya in saka, sai in sai wasu in saka a jaka. Ina yawon ɗan wurare wuraren mu dai da wannan ana siya. Shi ma na ga kai kuɗi fa ya ƙi taruwa.
Bari ba.
Kuɗi nake so in yi ni kuma lokacin.
Eh, a lokacin nan.
Sai na koma, akwai wani maƙocinmu yana mining, yana da kamfanin mu. Sai na yi masa magana sai ya ce mun ba damuwa in riƙa zuwa. To sai nake zuwa kamfanin mining. So a nan sai aka bani aikin dakan tantalite. Akwai wani ma'adani da ake ce masa tantalite.
Ƙarfe ne?
Za ka gan shi kamar dutse.
Okay.
So idan za a gwada grade ɗinsa sai an daka shi ya zama gari. To sai Da turmin ƙarfe.
Da wuta ake daka shi ko? Okay.
So in aka ɗan ɗebo kaman cikin hannu haka za a bani. To idan na zo na ɗan ɗebi guda uku, sai in ɗan sa su a cikin dattin kuza. Sai in cuccusa su a ciki.
Sai ka fasa.
Sai in daka wasu. Sai in haɗa. To a wannan ƙanƙanin ƙanƙanin ko da yake Sata ne ba ko?
Kana tara naka. Da kake cuwa-cuwan nan. Ta cuwa-cuwa ce.
Astagfirullah.
Na ce cuwa-cuwa ce kawai. You have to find your way.
Wallahi in na tara su ɗai-ɗai ɗin na tara su wataran kawai in na haɗa su. In aka gwada sai ka ga na samu wata 30,000.
A wannan lokacin.
40, eh, 50 saboda yana da daraja a 20 grade, 19, 18, 15.
Da kuɗi ne fa.
15 shine highest mai kyau yake da tsada. To ka gani an kawo 20 na ɗiba, an kawo 19 na ɗan cire, an kawo haka nake haɗa su. So aka zo aka haɗa su aka wannan sai a ga grade ɗin sai a yi A siya don baya wuce kilo ko kilo ne suke gwadawa. A kan lokacin ina yaro. Kawai ni dai in zo in yi aiki kawai a ɗan bani na abinci. Saboda a lokacin da na je wannan ɗin, me sunan shi, mining ɗin company ɗin, lokacin gidan da nake, sai mariƙinmu kawuna sai ya tashi, sai ya canza gida ya yi gini a wata unguwa.
Mai nisa.
Mu eh to gidan babu kowa, sai aka bar mu mu a gidan. Mu ci gaba da zama saboda mu kula da gidan. So ba kowa, ba mata, ba komai.
Ku kuke nema kanku abinci dole you have to survive.
Abinci kaga yauwa so kaga yauwa so In zan ci abinci sai na yi tafiya kaman daga nan zuwa bakin titi. Sannan nan ne gidan kakar tawa.
Sai ka je can ka ci.
Zan je can ci abincin sake komawa gida. To haka haka shi ma dai kawai na gaji. Saboda hannuna da ka san dutse haka ya koma.
Saboda dukan wannan abu.
Tun yana ruwa ya fashe.
Eh. Wani lokacin ba da ma dabarar sa safa hannu ko wani.
Kai wannan aikin Babu.
Eh, ba protection.
Na ce kai wannan fa ba zan yi arziki da wuri ba.
Kai dai ka damu ka yi arziki.
Me zan yi? Eh, me zan yi ne? So yayata wata rana kawai. So idan aka ci ana ci za a ci wani lokaci za ka ji idan kana listening ɗin motivational speakers sukan iya baka wani abun da zai taimake ka a rayuwa forever.
In a wannan maganan ba?
Eh.
Sai ka riƙe shi sosai.
Sai ka So irin wannan abun ina yi mata complain kaza da kaza, na yi kaza, na yi kaza, abubuwan kaza, sai ta ce min kai, Ado take ce min.
Abubuwa
Ado, to ka yi ka shiga fim ɗin nan mana.
Kawai.
Ga su nan 'yan fim nan duk da muke ganin su, abin da kake yi a gabanmu ya fi nasu.
Ya fi nasu eh. Tunda kana burgewa.
Eh, za ka iya mana.
Community duk sun san ka kana abin burgewa eh.
Eh. Kawai daga faɗan wannan abun kawai kamar ta yi touching na ƙwaƙwalwata kawai.
Kawai sai ya zauna ma a ka. Akwai ni ma wata ƙanwata ta taɓa faɗa min haka a waƙa, ban ɗauki abin serious ba, tana gaya mun kuma sai ya shiga kaina.
Sai ya shiga to haka ta gaya mun. Tana faɗa mun kawai in ga ƙwaƙwalwata kawai ta ji kawai kamar mota ta tashi.
Da ba ta zo tunaninka bai zo gun ba.
Bai zo ba.
Kai dai kana da talent ɗin amma baka taɓa tunanin tunda kaga su a can inda ake harkar nan da gaske mutane ne za su yi kamar scouters ne. A san tunda a unguwarku an sani wani ma sai ya investing a kai. Ce zai ma fim ko kuma ya kai ka inda ake fim ɗin.
Eh, irin wannan.
To amma nan kawai kai za ka nema wa kanka mafita ba.
So kafin a zo da ta faɗi wannan sai na ce eh to. Sai na ce amma ban san kowa ba anti. Sai ta ce mun akwai wanda ta sani za ta yi masa magana. Ai akwai wanda ta sani za ta yi wa matarsa, matarsa ƙawarta ce, za ta mai magana, shine Salisu Ma'azu. So da ta gaya min wannan abun kawai ban taɓa sanin ya ake fim ba. Kawai na je shagon wasu masu sai da kaset, suna da kamara ƙatuwa irin ta ɗaukan biki.
CV, CTV take ko C menene?
Eh, kawai na zo na ce musu ku zo mu fara fim kawai.
A can Jos ɗin.
A can Jos.
Eh.
Suka fashe min da dariya. Wani irin mahaukaci ne kai za ka zo ka ce kaza? Sai na ce in dai za ku yi kawai ku zo mu haɗa group. Suka ƙi. Yau gobe dai har na convincing ɗinsu. Suka ce to ya ake yi? Sai na ce kawai ku ɗauko kamara. Suka sato kamara.
Aka zo da tape.
Suka zo muka je wannan, sai na je na siyo rediyo ƙarama. Sai na je shagon Alhaji Yusuf. Sai na ce da Allah a yi mun recording ɗin soundtrack kawai. Ko na Indiya ne ko ma na mai wanda ba waƙa.
Eh, a waƙa.
Aka yi min soundtrack ɗin. Saboda haka idan muka je wurin ɗaukan fim ɗin zan ce ai ready. Zan ce kaza. Sai kai ka danna sound.
A sa play. Okay. Timing zai Sai danna sound ɗin.
Sai ya bada Eh, timing. Eh. Sai in ce idan na misali yanzu kamar yanzu haka sai in ce maka, Ali, me yasa za ka mun rashin kunya? Sai in tsaya a haka.
Sai soundtrack ya shiga. Sai shi kuma ta okay, da kai ne soundtracker, kai ne director, kai ne.
Eh, saboda ai idan na motsa ba za a samu continuity, za a gane cewa wannan Amateur ne, ba su iya komai ba.
Za a gane eh ka je ka danna wani abu.
In na tsaya cak ɗin nan sai a danna, sai a stop recording, sai a dawo kanka da zaka bada amsa.
Okay. Ɗaya da ɗaya ka dinga
Sai a yi recording, eh, sai ka faɗa amsa, sai a yi cutting.
Sai a
dawo kaina in faɗa, sai a yi cutting. Har action duk sai da muka dinga yi. Wallahi ban san ya ake fim ba amma sai da muka yi a wannan
Amma a lokacin.
Daga nan kawai sai ta ce min in zo mu je. Sai muka je gidan matan, muka haɗu da Salisu Ma'azu. Salisu Ma'azu ya ganni ƙarami ya ce to, ya ce to ba matsala. Amma ka san ni fa ba a Jos nake. Kano nake yin harkar Fim ɗin nan.
Fim ɗin.
Za ka iya zuwa? Na ce masa eh, ba matsala insha Allah. Shi ya faɗa ne kawai saboda ya faɗa kawai sallame ni.
Wataƙila ba ka iya ba eh.
Eh.
Ya discouraging ɗinka maybe yake tunani.
Eh, kawai To ni kuma da na tafi kawai sai na sa raina cewa sai na tafi Kano.
Sai ka je Kano.
So kuɗin mota shine matsala wannan lokacin.
You have a mission.
Dan a lokacin ka samu 1,000 ma.
Bala'i ne. Kai, 1,000 ba ƙaramin kuɗi ba ne yanzu. Kamar a ce ka samu dubu ɗari ne yanzu.
Kuma lokacin kuɗin motan zuwa Kano, daga Jos zuwa Kano lokacin 3,000 ne. That was 2002. 3,000 ne. So na rasa ta ina zan samu kuɗi. So a ƙofar gidanmu da aka yi ginin gidan, to akwai irin block da suka rage wajen sun kai 1,000. Ina ta hustling, ina nema, na rasa hanya. Sai wata rana kawai sai wani je wani yana zai yi gyaran kaman ƙofar shagon shi, yana maganan za a siyo mai block kaza da kaza da kaza da kaza.
Kai kuma ka tuna kuna da block.
Kawai sai na tuna fa muna da block ɗin nan. In na yi musan block ɗin nan fa zan samu kuɗin nan. Sai na ji adadin da ya faɗi kowane guda ɗaya kaza ne. Da kawai na zo na haɗa lissafin, in na kai mai kaman guda 20.
Za ka samu wurin 500 ko 1,000 ma.
Zan iya samun Zan iya samun ma 3,000 a lokacin.
A lokacin, eh.
Eh, tsakanin 20 ko 50. Sai na ce masa, ina da bulo ai wanda zan yi wani Aikin bai samu ba, sai na ce zan ma rage ma.
aiki.
Sai ya ce to ba zai bani kuɗi ba sai na kawo. Na ce masa ba komai. Kawai na je na hayi wheelbarrow.
Kawai ka dinga ɗiba.
Sai dare yayi kawai sai in zo in faka wheelbarrow na hin cika ta. In gangare a hankali.
Ba wanda yake ji.
Ba wanda
A wancan dare. Ba wani munafiki da ya ganka.
Sai an kulle ƙofar gidan ma. Ni zan zo in buɗe, in ɗauko wheelbarrow na jingine ta dama in saka. In gangare har sai da na tara mai adadin wannan. Ya bani kuɗin.
Da yake.
To da wannan kuɗin na zo na shiga. Za ka ji a waƙa ta ai. Gata nan, gata nan ku ta zo mu ji ta Sharafi. To ku sani dai a Kaduna State aka haifan. Gari na mahauta.
Tarihin ka ka bayar a waƙar.
Sai na ba da tarihin cewa na yi kaza, na yi kaza, na shiga motan Kano, na taho Kano. To haka na taho Kano, na zo Fage, gidan wata innata, nan nake zaune. So tun daga Fage har zuwa Tal'udu, Sabon Titi, a ƙafa nake zuwa.
Kullum.
Eh, kusan, okay, ka sani ma ba sai na maka wannan ba. Tafiyar dai ba zan iya cewa kilomita, ina tsammanin zai kai kilomita
5 ne haka ko?
5 zuwa kamar 7, highest 10.
To yanzu ne kika ɗau hanyar mallake ni.
Da ban mallake ka ba sai da na fara girki da Dahir Curry.
Ah, wannan shine wai dama Dahir Curry da ke magana?
Wannan shine sirrin girki na. Ga daɗi, ga ɗanɗano, ga ƙanshi mai sa maƙota rikici.
Masha Allah. Tabbas kuwa.
Dahir Curry shi ke sa abinci ɗanɗano, ya canja kala, ƙanshin shi ma har a maƙota.
Tabbas wannan za mu siye shi katan katan.
Mai gida, raba har da maƙota.
Wannan Dahir Curry sinadari ne mai haɗa zukatan masoya.
A ƙafa nake zuwa.
Kuma lokacin kaga ba titi ne akai ba, sai dai ka bi ko kuma za ka bi ta lungu lungu.
Akwai titi a kan titin, eh, amma Cikin Eh, ba shine babu titi.
A kan titin kake. Lunguna za ka bi. Ina kake zuwa lokacin? Landscope?
Lenscope.
Landscope. Oh, yeah.
So Salisu kawai gani na yi abin ya bashi mamaki.
Kai ka zo.
A'a, kaga wannan ɗan yaron ya aka yi?
Ya zo hayar.
Lallai gayan nan ya serious. Ya ce to zauna. Zauna, Ibrahim Danko ya shigo ya ce wannan wani yaro ne wata wannan yana son wannan da Allah ina so ka ya riƙa ko da share maka studio ne kaza. Ibrahim Danko ya ce to a ba damuwa, ba damuwa. Shikenan ka ji sanadiyyar zuwa ta Kano. Ina goge-gogen studio, yana aikinsa, ina kallon shi.
Aka koyi wannan.
Har na koyi kiɗa.
To kaga tarihinmu ya haɗe da yanda ka taho da yanda muka yi gwagwarmaya da yanda muka haɗu. So kan mu cika mutane da tarihi. Mu koma ka taɓa gidan yari. Ban manta ba a 2007 ne. Wane irin darasi ka koya? Na lokacin kamar ka fitar da wani album ne na Bahaushiya. Da wayanmu dai lokacin dai mun ɗan sani 2007 ai mun daɗe a industry.
Eh, wannan lokacin na zama star.
Da ka zama star. So wane darasi ne kai learning a wannan lokacin da kai gidan yarin?
Eh, gaskiya akwai wani darasi da na yi learning a gidan yari saboda Lokacin da na je, damuwa ta cika min zuciya. Saboda abin da na yi aka kai ni gidan yarin bai kai ya kawo ba.
Bai kai ba wani kai ka kashe ba, ba sata kai ba, ba komai.
Eh, amma shi wanda ya kai ni ɗin ya tauna
Aya, tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro.
tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. Ana maganan ba a iya taɓa stars, ba a iya kaza da kaza, sai aka yi gwaji da ni. Ni gwaji aka yi da ni. Ba su isa, eh, rabo ne.
Rabo ne ko?
Ai ba su isa ba, ba wanda ya isa ba za a kama shi ba. Sai da aka fara kama, ban sani ba ko bayana ne aka kama Iyan Tama da Ibro?
Ai daga bayan ka ne. Kai ne na farko da aka kama.
Yauwa, bayana Ni ne na farko, yauwa.
Setting example ne.
Eh, example aka yi da ni. So a cikin prison ɗin sai na ɗakin mu sai muka haɗu da wani malami, amma fa malamin irin kamar ɗan hanya ne. Ɗan Yahoo.
Yahoo ne, na gane.
Amma dai ma yana da ilimi dan shi yake jan mu limanci a masallaci a cikin prison. So abubuwan da yake faɗa lokacin sun ƙara min wannan, yake cewa shi gidan yari a magana ce ta ƙunci. Kuma duk inda ka shiga ƙunci, sakamakonka a wurin Ubangiji yana da kauri. Ba sai lallai a prison ba.
Yana ta encouraging ɗinku dai.
Eh, ko a ina ne ka shiga ƙunci, bayan ka fita sai Allah ya baka nasara.
Yana dai nuna ma dai kamar ya ce wannan me ake cewa ne, me ake kiran abun ne? Lesson ne Allah ne ya ƙaddara za ka yi, kuma in ka fita akwai nasara a gaba.
Daga nan ne na gane duk inda Allah ya tura ka, ɗora ka yake yi. So da yake ta wannan abubuwan na yi ilimi gaskiya na ƙaru saboda ya cire min wannan yes. Kawai sai na sa a raina cewa wannan abin zuwan gidan nan da aka kawo ni, in na fita, to in na fita zan iya samun wani ɗaukaka na musamman. Abin mamakin ma kama kafin in fita ma, dan album ɗin da aka kama na kai sai da yayi kasuwa na masifar da ban taɓa tsammani.
Bahaushiya ne. Kana prison ana kama kuɗinka. Wai me aka yi a Bahaushiyan ne sai aka kama ka?
Riga ɗinki aka yi na mata. So idan suna rawa, rigan yana ɗan ɗagawa.
Eh, yana ɗan ɗagawa.
Ya rufe, ba wai a ɗage yake gaba ɗaya ba.
Eh, suna Eh, na gane.
Kawai in suka yi rawa ne sai ya ɗan ɗaga haka sai a ɗan ga cibiyan su.
Sai ya ɗaga.
Shine laifin. So na sassamu wannan experience ɗin da abubuwa na rayuwa. Amma a ɗan wannan gurin in son yi wani jan hankali ga gwamnati. Saboda gaskiya duk mutumin da ba criminal ba ne aka ɗauke shi aka kai shi prison,
Prison.
zai iya zama criminal.
Ko irin wannan cases ɗin.
Eh.
Amma har yanzu yana faruwa.
Zai iya zama criminal.
A haɗa ka da manyan ɓarayi da wasu waye.
Saboda a cikin gurin za su yi ta akwai mutum ne fa aka kamo shi a robbery ya kashe mutane.
Masu kisa ma.
A cikin ɗaki zai ba ku labarin cewa eh, mu ne muka yi kaza, muka yi kaza, muka yi kaza, amma an kai shi kotu zai ce he's not guilty.
Haka yake faɗa mu.
Amma a ɗaki zai ce mana wallahi su ne, amma ba yadda za a yi da su saboda babu hujja, babu babu wannan.
Kuma sai a samu wani lawyer yana kare shi.
Yana kare shi. To kawai daga nan kai maybe ka ɗan yi satan kaza ne aka kama ka aka kai ka prison, shi kuma wancan armed robber ne, ya kashe mutane kaza, sai ya ce to ai kawai in ka fita ka neme ni a gari kaza, guri kaza, guri kaza.
Ya kashe mutane. Eh.
A gari ɗaya suke.
Ya ma san zai fita.
Eh, in wannan kawai ka zo harka wannan ai harkar yunwa ce. Wani kaza, akuya kaza, ka zo mu baka ƙarfe kawai. Sai convincing ɗin Allah masu ƙananan laifuffuka irin wannan.
Ɓarayi.
Sai su haɗa gang. Duk wanda ya fita zai neme su. Duk wanda zai fita zai neme su.
A prison ake haɗa gang ɗin.
A prison ake haɗa gang. Mafi yawanci.
Daga prison ne.
A prison ne nake gane manya-manyan 'yan fashi suna da code ɗin da ko da a ce yanzu ka shiga irin luxurious bus za ka tafi Lagos, sai 'yan fashi su tare ku. Kuma kai ɗan fashi ne amma ba kai Lagos za ka tafi. Suna da code ɗin da idan suka faɗa.
Ba a cikin aiki kake ba.
Eh.
Sai ka faɗi kamar.
Eh, ba zan manta ba ko wani ana ce mai Kabiru something.
Eh. Ɗan fashi ne.
Shi ma a lokacin yana case armed robber ne. Yake ba mu labari ya ce akwai lokacin da suka ɗauki mota za su tafi Lagos, sai 'yan fashi suka tare su. Ana ta fito da mutane, ana ta fito da mutane. Yana fitowa shi kawai sai ya kalle su gaba ɗaya, sai ya gane wannan ne babban su. Sai ya je kawai sai ya masa wannan code. Kawai sai babban sai ya kira wani wannan sai ya kawo bindiga kawai. Ana jefo mai ya riƙe kawai ba Kabiru. Ya cocking ɗinta kawai aka ci gaba da robbery ɗin.
Da shi? Yana cikin passengers kuma yayi wa 'yan uwan shi passenger.
Yana cikin passenger. Eh.
Aka yi wannan ɗin da shi, aka ƙwace kuɗaɗen, aka sallami mutane suka tafi, aka raba kuɗin da shi, ya ƙarasa Lagos.
Ya shiga wata mota.
Eh.
Kan bala'i.
To duk irin wannan ba za ka sani ba, amma laifuffukan da mutane za su gaya maka su suka aikata, amma ba za su ɗauru ba, ba za su kamu ba.
Eh, sai ka shiga prison za ka ga wata irin rayuwa ne.
Yana da yawa. So wanda ya je da ƙaramin laifi, in ya fito zai iya zama babba. Ya kamata a ce gwamnati tana duba, tana yin Yauwa.
Kuma an ce gidan gyaran hali ne, amma halin ba ya gyaruwa.
Ba gaskiya ba gidan gyaran hali ba ne. Gidan koyan mummunan hali ne. Saboda a Turai na sani cewa akwai gidan gyaran hali, akwai gidan criminals.
Akwai Prison na manyan laifuffuka.
Eh, manyan criminals.
Ana bambance su, ba a haɗe su.
Ba a haɗa su ma da kai ko kuɗi ne.
Akwai irin akwai ya danganta daga laifuffukan ka. Wani ma house arrest a gida za ka gama abun da eh.
A gida, To ko biliyan 1000 dala ka sata, ba za a kai ka inda aka aje Insurgents wanda suke yin ta'addanci.
Wanda ya kashe wani. Ko terrorist ba.
Eh. So ina yi wa gwamnati da jan hankali da irin waɗannan abubuwan. Kasa akwai abin da sai dai kawai mu muyi magana.
Ba ba wani damar da za ka canza shi.
Ba mu da daman gyara. Magana ne kawai aikinmu. In kuma magana bai gyara ba, to sai dai mu ci gaba da yin addu'a.
Jan hankali ne namu. Wannan ma na san insha Allah za a ji.
Eh, ci gaba da yin addu'a, Allah ya kiyaye mu da mu da ƴan uwanmu.
Kuma ka san wannan experience ɗin naka har yanzu bai canza ba. In ka je prison har yanzu irin abun nan da ka gani yana faruwa har yanzu. Ba abun da ya canza.
Awo. Awo gaskiya. So kafin in fito kuɗaɗe sun ɗan taru. Amma ina fitowa kawai na ji Kano ta zama min kawai kamar duhu kawai nake gani a Kano.
Ba ka san Kano.
Ba na son Kano.
A lokacin. Ok, shine ka tafi Kaduna.
A lokacin. Shine dalilin da ya sa na tattara na koma Kaduna. Daga baya kuma ina ganin ban san adadin shekarun da na yi kafin dawo Kano ba. Amma a wannan lokacin fim ma an riga an yi banning ɗina.
Mun ta neman ba ka son hutu. Ok, an yi banning ɗinka ma. Shekara nawa lokacin? Ko do a Kano ne aka yi banning ɗin?
A'a, ba banning ɗina aka yi a ce kar a sa ni a fim ba. Amma idan ba aka sa ni a fim ba za a yi censoring ba.
Amma ka san me nake mamaki? In ba ƙasa irin Najeriya ba, kana matashi. Lokacin da na manta kai actor ne, mutanen da suke cin abinci a ƙarƙashin ka da yawa. Akan laifin da bai taka kara ya karya ba. Suke so su ruguza ka. Duk wayannan mutanen da suke cin abinci a ruguza su. Su ba su suka nema ma ba mafita ba, kai ka nema kanka, ga irin gwagwarmayar da kai ka zama wanda ka zama. Amma maimakon gwamnati ta taimake ka, sai ake so a ruguza ka.
To rusa ne.
Eh, a ruguza wayanda suke ƙasa da kai.
Ai idan ka zama wanda za a ce za a yi rashin mutunci, an rasa wanda za a yi, kai ka zo ka yi volunteer. To fa ka shiga masifa. Dan lokacin da Rabe ya karɓi wannan ofis ɗin, shi an tura shi yana nuna cewa baya tsoron 'yan fim ko ma menene, shi zai iya maganin su.
Ya je ya shirya ya rashin mutunci.
Shi yasa kawai idonsa rufe kawai ya dinga kama mutane yana zaluntar su.
Mutane za su so su gane ba su san waye Rabo ba, shine chairman ko MD na censorship board na Kano a wannan shekarar ta 2000. Ni kaina fa an kama ni, bari in baka labarin zuwa prison ɗina. Ba ka san an kama ni ba ko? Bayan ka tafi ai duk ya yi alƙawari sai ya kama kowa ne.
Ya kakkama mutane da yawa.
Cewa sai ya kama kowa. Sannan bibiya ake, wai ina wani abu sai an gano ka, duk rashin laifinka sai ka yi laifi.
Sai an tono. Eh.
Wata waƙa ce aka yi, da yake ka san muna waƙa, sai mu ba wasu producers ko marketers su je su yi, su suke haɗa waƙoƙin ma su yi.
Marketer na kasuwa su yi recording ɗin su yi
Kai ba ka sani ba ma sai ka ga playlist ɗin, ka ga waƙa 12 ce ko Sannan sai aka ce in za a yi waƙa sai an je an censoring.
Kaga da Sai an yi censoring, eh, na san lokacin.
To gayan akwai wani gaye da nake ba waƙoƙi na a album, sai je saki waƙa ko a cikin irin waƙar biki ne, an ce mamar mamar mamar, shi kenan.
Ah, ƙwarai kuwa.
Ashe ana ta nema na.
Ah, to ai ita ta kama Ibro Mamar.
Ita mamar ba.
Kuma
To ai wannan mamar ɗin ne. Kamar ni ban san kamar waƙar mai dawayya ce. To ni ina ga akwai wani remix da na yi. Kamar ma wacce na yi ɗin ta gidan biki ne, live ne. Sai suka ga bidiyon.
Eh, to kuma da yake lokacin mata suna son a ce mamar a waƙa ne.
Suna sa mamar ɗin. Yawwa, to in muna yin live ɗin kana cewa mamar da su daga baya baya ɗin nan.
baya
Sai shi kuma album ɗin da na yi ba wurin mamar ɗin, mun yanke. Sai na bashi ya je censoring ɗin shi dai yayi whatever dai. To da suka zo, ka san ana renewing na office duk shekara. Za ka yi renewing studio da waye.
ana
To sai aka zo dab kamar Disamba ne, irin saura kwana 2 ban yi renewing ba ko ya yi kwana 2 ya wuce. So wannan abun ne. Ina tare da matata a mota ina gida suka zo. Ka san suka tashi zuwa da sojoji da 'yan sanda. Inda ka san an zo kama wani ƙaton criminal.
A lokacin.
Ai mun ci
Ya zo kuma wai sana'a muke fa. Ka san lokacin sai da ya rufe mana studio muka yi wurin shekara ɗaya, ya ce kowa sai ya rufe, ya zo ya yi registration, muka shiga talauci da bala'i.
Sai da ya rufe studios. Wallahi kuma lokacin babu tunanin ka kai kaya gida ma ka ce za ka yi.
Babu.
Kama shago ka yi.
Waye wannan tana gani muke sai kaya wannan studio shine za ka iya Rashin wa.
Za ka iya yin wa.
Ka san ni na fara yin office, na fara studio office. Ai kana zuwa lokacin kana Kaduna.
Open,
In ka zo studio za ka ga mic ɗina a gaban table ɗina ina waƙa.
Na taɓa zuwa na ganka ni kai kaga dai ni producer ne na kiɗa. Amma lokacin kamar a bayan Trade Fair ko?
Zuro Trade Fair, eh. Na fara wannan mini studio a cikin office.
Na san To lokacin na je na ga kana yin waƙa a wannan, sai zan ta goge goge, haba iska ai zai yi yawa a waƙar nan kaza.
Iska kaza kaza Eh.
Sai kai lokacin already ka riga ka ka sami
To ashe ni lokacin na riga na gano zan iya yin shi a wannan, ba sai na shiga na yi ta gumin nan. So ana aka ce an zo nema na. A ranar in zo Zuro kira na suka yi, akwai wani guy ko Nazifi ne, shine sojan ƙafan shi. Sai ya kira ni ya ce ai suna nema na. Kuma ka san me suke yi? Ranar Juma'a da yamma za a zo neman ka. Saboda ana so a wulaƙanta ka. Ka je ka kwana Asabar, Lahadi. In ma za a sake ka In kana da gata.
In ma kana da gata kenan.
Ko laifinka bai da yawa. To ni da wannan mamar ɗin aka ce kuma ban yi wannan ɗin album ɗin ba. Sannan kuma ban yi renewing studio na ba. Shine laifina guda uku da aka. Ina zuwa aka ce muna zuwa suka kira ni in zo, ba wani abu ba ne, kawai za a yi magana ne kaza. Ina zuwa studio daga sojoji da 'yan sanda, sai aka ce in shiga bus ɗin nan. Duk bi fa Zuro suke suna kakkama mutane. An kakkamo ma mutane da yawa na gansu a bus. A bai da waya waya kowa yana cikin bus. Sai ni da wata siyana ta, sai na ce to su shiga siyanan mana mu tafi. An tunda an ce ba wani abu ne, kawai zan ɗan je ne a yi magana a dawo. Ashe sun yi planning dole sai na kwana. Alƙali yana can wurin magariba fa yana jiran mu a kotu.
Alƙali Muktar kenan.
Muktar yana jira, yana so ya rashin mutunci, yana ta hakan nan.
Ne haka. Guilty or not guilty.
Ana zuwa matata ta ce, na ce a kai ta gida. Ta ce ina wallahi duk inda za a je da ni da ita za a je. Ta bi ni ta ce aka ce aka yi aka yi, Kanu ya ce ku bata wallahi wannan ko mutuwa zai yi ta bi shi. Aka ce to mu tafi tare. Aka je wurin nan magariba muka shiga, alƙali aka ce a zo da, ka san akwai alƙalin lawyer mu na gwamnati ake bamu tunda ba mu ma waye.
Eh, ba ma to wa ma ya san wai mutum za ka yi wani wai kana da barista da zai tare maka wani.
Waye ma ya san ya ɗauki lawyer.
Duk lokacin ba wanda ya sani.
Shi kuma gayan nan ana kira na, sai na kira ɗan kasuwan nan. Na manta sunan shi, na ce mishi ga fa abin da yake faruwa, ya wannan album ɗin, na faɗi sunan shi, na manta sunan album ɗin. Kayan mai register? Ya ce eh. Na ce taho min da certificate ɗin kotu. Muna zuwa aka tattari su baban ƙarami, su Kanu, kowa ya zo, aka shiga da ni alƙalin nan. Kan daga na kashe wani fa aka shiga wani aka ajiye ni aka ana tuhumar ka da ka saki album, an ce mamar ga playlist ɗin baka yi ma register ba, baka yi renewing office ɗinka ba, baka yi kaza ba, laifi uku.
Shago
Na ce sai gayan nan producer dama ya raɗa wa alƙalin ai dai muna da mun yi wa wannan. Sai aka ɗauko playlist, aka ɗauko me ake kiran shi, mun yi mishi komai, mun yi censoring, an ba mu certificate. Ga sunan waƙoƙin, ga jikin album ɗin. Suka duba, suka duba, sai ga gashi. Wai ya yi muku wannan, ga sa hannun rabon a jiki. Amma kuma waƙa an ce ma mana. Suka rasa yadda, ashe shi ya yanke wanda ya saki a gari. Ko kuma ban san da yayi ba. Ga dai sunayen alƙali, lawyer na ya ce ga shi fa, ga dai certificate nan an gani. Sai aka ajiye wannan case ɗin. Wannan case ɗin shi zai kai ni prison. Sai aka ce to ai bai renewing ba, me dokar renewing? Tara ce. Wata dubu kaza ne ita ba aka je prison.
Tara ce.
Sai aka take nan muka biya. Ɗayan ma aka ce tara ce, sai aka biya. So bayan da za su yi ne in je prison a lokacin sai aka sake ni. Sai wurin 12 ma fa an wulaƙanta ni. Ai to wai duk abin da ni nake mamaki akan fa neman abinci ne muke.
Eh, ni sai da aka ce ma idan muka je kawai ka amsa.
Gwamnati ba ta yi mana providing ba fa.
Tara ne kawai.
Eh, haka su nima suka ce ka amsa laifinka kakka ja.
Na ce guilty.
Kai guilty ka ce? Ni ce no, ana ce min guilty, na ce not guilty.
Habba. Lawyer na ne ya ce in amsa.
Ah, ni kuma bai gaya mun. Ni da nake an bani lawyer wani mutumin kirki ne amma na gwamnati ne. Sai ce ai gashi nan komai an yi.
Eh, ka samu mutumin kirki yo.
Jikinsu ya mutu, ransu ya ɓaci.
Ba Ni ba zan ma iya tuna sunan shi ba.
Suka ga haka nan. Eh?
Ba zan ma iya tuna sunan lawyer ba lokacin.
Ni ma. Eh, ni kaina ba zan iya tuna sunan shi.
Akwai wani mutum da ya taimake ni. A ciki yana kamar yana cikin Kannywood. Ba zan iya faɗan sunan shi ba saboda a lokacin an zo da TV za a yi playing ɗin waƙar da ta sa aka kamo ni ɗin. Sai ya yi manipulating ɗin kayan wannan saboda shi ya riga ya san rashin adalci za a yi.
Za a yi a wurin.
Ba kan gaskiya ake ba. Sai akwai manipulation ɗin da ya yi. Play, CD yaki play, yaki Yaki play.
Yaki play.
Akai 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 yaki play. Kawai alƙalin haka kawai da ya gani za a ɓata lokaci.
Ya yanke hukuncin.
sai wannan ba.
Kaga ba a ma ga Ba evidence ɗin ma ba a ma ga laifin ka ba.
Ba ma gani ba.
Aka aika ka prison.
Kawai aka Don ya ce in amsa, ina amsawa aka ce wata 3 da tara, ai wata 3 da tara, wata 3 ba tara.
Dole sai ka yi.
Dole sai na yi serving 3 months ɗin nan. Na tafi prison ɗin na yi wata wajen dai kusan kwana 50 ina tsammanin na yi.
Ba kai wata 2 ba, ka kusa.
Eh, ban yi wata 2 ba. Allah ya taimake ni, mutane dai.
Mutanen gari, ka san akwai soyayya lokacin ta mutanen gari.
wannan. Amma ai lokacin ba media.
Ba media, eh. Amma mutane duk sun jijji ana ta zuwa prison a cika.
So, sun ji. Sai amma wannan lokacin gaskiya 'yan fim ne wasu 'yan irin su Gidigo, su Baba Karami, Ali da shauransu suka ɗan shishiga abubuwan.
Baba Karami yana gaba.
Sai aka ba da ni. Sai aka wani lauyan sai aka yi appeal. Aka yi appeal aka kai wa judge ɗin a office ɗin shi ma ya duba ya duba ya ce wannan wani irin hukunci ne wannan?
Wani irin hukunci ne? Zalunci.
Kawai ya wannan ya ce kawai a sallame ni, a fitar da ni daga cikin wannan. Ko ba kotu ba a kai ni ba, daga prison ɗin kawai.
To Mutane ba su gane girman abun ba. Mu mun taso ko police station ba mu taɓa zuwa. Lokaci ɗaya a ce an kai ka prison. Ba ƙaramin bala'i ba ne ba fa a lokacin.
Bala'i ne amma ilimi ne.
Ilimi ne.
Ba za ka taɓa zama daidai da mutumin da ya zo salin alin ya samu ɗaukaka ba.
An samu experience.
Experience ɗin kuwa zai zama ɗaya ba.
Ɗaukaka ka san bayan ka fito daga prison nan haka ta ƙara ƙarfi.
Ƙwarai.
Sosai. Ba na manta.
Ai ni abubuwa da yawa a rayuwa da waɗanda ni na jawo kaina da waɗanda sharri aka yi min da waɗanda kawai Allah ne yake kawowa sun horar da ni. Na iya
Ka samu experience.
Ya ba kaɗan ba. Saboda haka idan mutum zai zo yana yin magana, in yana yin magana kawai ni ina jin kurakuran a ciki.
Kallon shi kake A ciki.
Kurakurai da da bai taɓa shiga irin wannan matsalan ba, bai san abin da yake faɗa.
Saboda ka yi passing through.
Wallahi ko sorry to mention sunan shi, ba maganar shi zan yi ba. Soja Boy. Ko Soja Boy abu maganganun da yake yi ina sauraron shi ina ganin kurakurai sosai da sosai.
Amma yanzu ba zai iya ganewa ba maybe.
Ba zai gane ba saboda shi ai soja yayi. Prison daban, soja bai taɓa zuwa prison ba.
Soja daban.
Ballantana ya san wasu abubuwa na rayuwa wanda yayi.
Ya experiencing wasu abubuwa na rayuwa.
Eh.
Shi yana magana based on experience ɗin shi ne.
Eh. So shi yana yin magana ne akan abubuwan da yake da
Tunani a kai ko yake tunani.
Tunani ko ba shi da ilimi a kai, kawai in tunanin shi ta bashi Zai yi magana.
Kawai zai magana. Ka san ka yi irin wannan abun da?
Na yi mana. Sosai da sosai kuwa.
Har sai a ce a karɓa waya hannun Adamu yana jin wani abu zai hau.
Daga za a ce don Allah su waye a kusa da shi.
Eh. Amma ka yi labarin ka ce akwai lokacin da ka yi depression ya fi sau ɗaya ma ko sau biyu.
Ai in ana depression, ni yanzu in na ce maka depression, na shiga depression daga saboda ni lokacin da na zo Kannywood kafin a kai ni prison ɗin nan ba abin da na sani a cikin masana'antar nan banda soyayya da ƙauna.
Mutane ke nuna maka.
Mutane ke nuna mun. Wallahi ban san wani abu, ban san wai za a zo a ce wai artist eh wai ashe za a ce akwai wasu da su fito maƙiyansa ne za a yi mai sharri, za a yi duk ban san su ba.
Wani ƙiyayya ko Saboda duk inda ka je lokacin Adamu soyayya ce.
Soyayya daga 'yan gari masu kallo da 'yan fim ɗin kowa so na yake. Amma da ɗaukaka ta yi ɗaukaka, waɗanda suke ƙasa da in suka tsaye za su iya taɓa ƙafana. Suka ga na yi nisan da ba za su wannan ba kuma za a zo a ce Adamu kaza da kaza da Allah abu kaza za mu yi ce a bari in duba schedule. To kaga daga nan aka fara samun matsala.
Fim ya ma yawa ne yanzu. Daga nan aka yi. Ka ce za ka yi tsari.
Bari in duba schedule ɗina in gani ko zan samu date sai mutum ya ni ne zan ma magana zan ce ina son abu.
Ka ce za ka ɗan yi tsari.
Yaron nan ya ce wai sai ya duba date. Na dawo na ce ni duk ina ɗaukan tsari ne na Turai da Indiya. Na san ba mu kai su ba amma akwai abubuwa da yake kare mutunci da kuma kare kariyar mutum. Ina ɗan ɗaukan su. Na dawo na ce sai na karanta script zan yi fim. Shi ma sai da aka yaƙe ni. Wasu abubuwan gaskiya ni na jawo kaina, maganar gaskiya
Ai a gargajiyance muke kai so kai ka canza industry ɗin da yanda ake abu.
To.
Tunda a lokacin an yi ca abu yayi yawa sai ka so ka ɗan gyara shi kai Professionally dai a dinga fim ɗin.
Eh, ya koma ɗan irin professional. Ya ɗan zama wannan.
Maimakon da ka da muke ta yi.
Haba ashe jawo kaina bala'i ne. Tun daga wannan lokacin ne fa har zuwa yanzu ban huta da.
Ya
Yanzu ina ji ina kallo na duba na ga zan iya ɗauko wani abu sabo. Amma in na tabbatar da cewa za a yaƙe ni a kai, na gaji to maganar gaskiya kenan. Rigima, hayaniya, faɗa na gaji. So ina ɗaukowa sai na ga in na zo da wannan abun abu ne mai kyau kafin a gane zan sha wahala. Kawai sai in haƙura.
Ka san na so in baka shawara na ce kai na san ka emotional person ne. So wannan emotion ɗin naka yana sa ka wani lokacin ka shiga wani hali. Sannan kai in za ka yi abu da zuciya gaba ɗaya da gaskiya.
Eh.
Duka kake shiga.
Ƙwarai kuwa.
In soyayya ce daga shi.
Haka nake.
In kuma baka son abu kawai kawai kai abokin ka.
Kai ko aboki ne, idan ina son shi, to Kawai gaba ɗaya fa nake cusa kai.
So kai emotional, akwai ma maganar da ba kowace ake ma ba, saboda akwai irin kamar wata 'ya ta ce Hibba. Na san ma magana ma na san wacce zan. So ya kai fighting depression ɗin?
So ai ni ban ma san wani abu wai shi wai ciwon damuwa ba a wannan lokacin.
Ko depression ba ne?
To saboda ni musulmi ne, na san cewa Yawwa, in Allah ya jarabce ka, kawai abin da ake buƙata ka karɓi jarabawa.
Akwai ƙaddara.
So amma shi ma duk yadda ka kai da juriya, sai dai kawai kaman jarabawar makaranta ne, a ajiye maka question paper, abin da ka karanta sai ka zo gaba shi ne a wannan ɗin. To kaga daga nan an samu matsala. Za ka yi ta tunani ne, wataƙila idan question 10 ne ka amsa guda huɗu ko biyar. Shi ne abin da za ka yi. So haka matsalar depression take. In baka santa ba, za ka yi ta yin abubuwan da za ka ƙara riƙa nutsawa a cikinta ne a maimakon ka fita yanzu.
Riƙa tusa kanka a ciki.
Idan in depression ya kama ni yanzu na sani.
Kana ganewa.
Eh.
Based on experience da ka samu.
Na sani. Sannan za a yi ta baka shawara na wasu musamman. Kaga shaye-shaye yana farawa daga depression ne.
Depression. In ka shiga zama depressed sai ka fara nema wa kanka mafita.
Mutane da yawa. Saboda in ka samu mai experience ɗin lokacin da ya shiga depression, cocaine yake sha. In ka same shi sai ya nuna maka cewa "Ta wannan abin kai kullum ka zo ka yi tagumi ko ka riƙa kuka ko kaza. Ka gwada wannan abin za ka yi baccin ka sound sleep.
Silent Island.
Ka tashi lafiya, za ba abin da ke damun ka. In ka yadda kuma ka karɓa ka watsa, za ka kwanta ɗin ka ga ya ɓatar maka da matsalar ka.
Ka fara. Ka manta da kanka.
Ka manta da shi. Kamar baka taɓa shiga wata matsala ba. Shikenan gobe ma ka ce ƙara mun. Zai dawo ya ce to ai siyarwa ake yi. Kaza ake siyarwa, to daga nan ya jefa ka.
Ya jefa ka harka.
Ya baka maganin matsalar ka.
Ka zama addicted.
Ka samu maganin amma kuma ka shiga matsala. Saboda ba in ka daina za ka sake komawa depression, damuwar can. Sai ya fi na dama.
Ina da ɗan tambaya da na yi jotting. Ina so mu taɓo, kaga ina so, kaga mun yi ƙungiyar 1313. Da yawa mutane suna sauraro su ji daga bakinmu ko experience ɗinmu na 1313, tunda ana ta sababbin ƙungiyoyi. Wataƙila da mun gaya mutane a lokacin, kana ganin za a fuskance mu ko kuma mutane za su ce wataƙila hassada ma muke yi ko wani abu makamancin.
Eh, ai duk inda aka ce maka ba za a fahimce ka ba, ko waɗanda za su fahimce ka.
Ko yaya ne?
Musamman waɗanda suka san in kai magana ba sharri kake ba, ba ƙarya kake ba. Ni yanzu a wannan masana'anta duk yadda maƙiyi ya kai zai fito ya challenging ɗina, in na faɗi magana ya ce ƙarya ne, a cikin zuciyarsa ya san ni ba ƙarya nake, ya san ba ɗabi'ata ba ce.
Ya san ba haka. Shi sa kana wata magana kwanaki ai na fito na ce da gaske ne.
Eh.
Saboda wasu za su ga kamar a'a Adamu ne zai.
Eh, kuma kuma kaga mutane da yawa wasu waɗanda ba su yadda ɗin ba, da kai magana sai suka ce a'a.
Ina ji na ce.
To kenan duk abin ma da na faɗa gaskiya ne.
Hakan.
Kana yi kuma Fati Nijar ita ta fito ta yi wannan.
Sai mata yi.
So to haka ne, duk yadda kai magana shi maƙiyinka ba fa za ka taɓa burge shi ba. Kuma gaskiyarka har abada shi ƙarya ce.
Ko mene ne Shi a ƙarya ce.
So ba za ka burge shi ba. So in za ka yi magana kar ka kula shi. Mutum 1,000 sai ka ga mutum 10 ne za su fahimce ka in ka yi. In kuma kai shiru gobe za a iya yin musu as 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 as.
Na ga wani bidiyon ka recently a mota ake tambayar ka, kai ya baka shiga wata ƙungiya ba, ya ce ba me kace ne kace
Cewa na yi a ni ba wani ƙungiya da nake, kuma ni ba wani jam'iyya da nake, ni jam'iyyu nake yi. Duk wanda na ga mutum, duk yadda na ga mutum zai taimaki talakawansa da mutanensa, shi zan yi, zan ba shi gudunmawa ko ya bani kuɗi ko bai bani kuɗi ba.
Ba ka bi wani mutum ba.
In ya bani kuɗin ina so, amma zan iya ba shi gudunmawa ba tare da na je gurin shi ba ma, sai dai ya gani a midiya.
Gudunmawa. Daga nesa.
Sannan kuma ba zan sake bari wani ƙato ya ja ni ba. Saboda abu ne za a zo a gaya maka. Na farko ina da matsayi biyar. In na sa Ali Jita zan zama matsayi 10. In muka je kuma, in na je ni kaɗai za a bani miliyan 10 ne. Amma in na tafi da Ali Jita za a bani miliyan Yauwa.
100 ko 200 ma.
To da in na je za a bani miliyan 10, na je da Ali Jita an ban miliyan 100. A adalci na, idan na ce.
Na ɗaya adalci na baka miliyan 20 na zalunce ka.
Gaskiya ne.
To amma wurin waɗanda suke jagoran mu muke yadda ba fi suna suka fi mu ba, Ba ɗaukaka ba, kawai kuɗi ne suka fi mu.
Ba ɗaukaka ba.
Kuma kuma shi kuɗin nan da kake gani, in kai ma ka ce za ka rufe ido ka yi abin da su suke yi su nema, Yauwa za ka samu.
Ba ma kuɗin suka fi mu ba ne. Za ka nema ta hanyar da suke nema. Za ka ma fi su samu.
In ka ce za ka haɗa jama'a, kai ma ka tafi duk inda ka je
Kai ma ka je ka nema. Za a baka.
Za a baka.
Kuma cikin girmamawa ma.
Kuma wallahi in za ka je kai kaɗai, abin da za a baka da jama'an nan wallahi ba za a baka ba. In za a baka miliyan 5 ka tafi da mutum 20, sai an baka 50. Ko mutum baya so, shi kanshi in ya duba ya ga waɗannan tarin jama'a wai dan shi aka zo, amma ga wanda yake wakiltar su nan. Kuma kafin ya zo da ya ce zai zo, ya ɗan ajiye wata miliyan 5 ce zai bashi.
Eh, sai ganka da yawa.
Amma da ya ga mutanen zai ce to, mun gode, mun gode, wannan sai ce za mu yi magana. Kai da ka zo da su ɗin kai za ka dawo ka amsa wata 20 ko 30 ko 50. So a rashin adalcin a nan shine ba kai kaɗai kake son kuɗi ba.
Kowa yana buƙata.
Kowa yana buƙata. Kuma baka san me mutum ma ya baro ya zo. Lokacin da nake tare da, ko da ke baka zo ɓangaren
Mena?
siyasa ba ko?
Shi ne za mu shiga yanzu ai.
Okay.
Ai mun shiga siyasa.
Lokacin da nake tare da Rarara, a'a, ina zuwa sai da kaman Abdul Amart ne na fara.
Anya ba Rarara ka fara ba kuwa? Kun yi tafiya da Ahmad ma na tuna ko?
Eh, mun yi tafiya da Ahmad.
Su Lema ta yage da wani tare muka.
Eh, amma shi lokacin Ahmad ban tafi a ƙarƙashin Ahmad ba.
Partnering kuke.
Akwai wani mai gida na Shatima wanda ya takarar sanata a Kaduna. Shi ya ɗauke ni ya kai ni gurin Yahaya Bello. To suna da tsari. Su wanda suka ɗauka kawai a ɓangaren abin da ya shafi waƙoƙi da tallulluka, sun ɗauki Ahmad ne kaɗai kawai zai jagoranci kowa.
Entertainment.
So duk wanda ya je gurinsu, su za su ce masa ka to ka je ka samu Ahmad. Kaza da kaza. In za su yi maka alkhairi ma, Ahmad ɗin za su ba shi Ahmad zai yi maka.
Ta hannun Ahmad ne. Ya danganta da adalcin Ahmad.
Eh, so ni ban samu matsala da Ahmad ba a wannan abin da na samu matsala da shi wani abu ne daban.
No. Ba a wannan ba.
So baya baya cikin lissafin wani wanda zan eh wannan.
Siyasar ka.
So amma sanda nake bin Rarara ina iya haƙura da abin miliyan 1. Rarara ya sa ya kira ni ya ta roƙona kaza da kaza, eh, za mu je kaza da kaza, in aje wannan abin in tafi mu je mu gama mu dawo ya tura min 300,000 ya ce a sha mai za mu yi magana.
Ku tafi, ku tafi. Abin da aka samu ke.
Ina tsammanin duk tafiyar da na yi da Rarara har rana mai kamar ta yau, daga lokacin da na fara bin shi muna yin sabgar siyasar nan, aƙalla zan iya yin tafiya 10 sha wani abu da shi. Duka a wannan Eh.
Dan har kun yi Nijar ko? Kun yi tafiyar Nijar ɗin nan ta Bazoum ne ko?
Eh. A wannan duka daga Najeriya har Nijar ɗin. Za mu yi maganan nan har yau maganan da ba a yi ba kenan.
A irin in an je an dawo.
In an bani na man nan an ce ga wannan ka sha mai kaza za a yi magana.
Eh, za a yi magana in an dawo.
Abin da sallama kenan. Bai taɓa wuce naira dubu ɗari uku ba.
Ɗari uku, ɗari biyar ba. Ba kai ɗari biyar ba.
Wallahi lazim bai taɓa bani naira 500,000. Ina faɗa mutane suna gani kamar ƙarya ne.
Ah, mu mun san mu da muka yi 13-13.
Kuma rashin adalcin da mutane suke yi, Bahaushe ya ce daidai ɗin wani karkataccen wani. Ta iya yiwuwa kai Rarara kun yi mu'amala da shi ya ma hidiman miliyan 10. Ya ko in ce ya taɓa maka. Ni dan na ce bai min ba, dan me za ka ce ƙarya nake?
Gaskiya ne.
Ka fahimta ai. Babu yadda za a yi kai daidai ne Rarara a tsaye yake a gurinka. Ni kuma ya karkace min kuma ka ce kar in yi magana.
Magana. In kai ka yabe shi kai kuma tunda abin da ya ma.
Shikenan kai ka yabe shi ya maka abin yabo ba kai laifi ba. Ni kuma in zagi ne in zage shi ya cutar da ni. Ya yaudare ni. Wannan shine abin da yake faruwa a wannan masana'anta. Saboda haka ina kira ga waɗanda ma suke tare masa rigima su riƙa sanin cewa fa idan su an yi musu daidai to su daina danne hakkin na baya waɗanda suke complain baya musu.
Ni ka san abin da na yi tunani da mun yi da wuri, ko da yake dai Allah haka ya tsara tsarin shi. Ka san da aka yi tashi kafa ƙungiyar 13-13 akwai abubuwan da da yawa dukanmu bayan an ruguza ta muka yi shiru da bakinmu. Muka ƙi faɗa. Wala Allah da mun faɗa wasu mun ɗan ba su idea za su kiyaye.
To ina ganin dukkanmu da muka fita 13-13. Rarara bai daina amfani da 13-13 da mu ɗin a cikinta ba, ba ma nan ɗin amma yana amfani da ita Mun ce mun fita ba.
Ba ma ciki ana amfani da ita. Tunda ai ba mu fito officially mun ce mun fita ba. Eh.
Kawai fita muka yi salin alin.
Ka san za ka tuna abin da ya sa muka fita?
Kai, gaskiya ni da ba zan iya tuna ba.
Ni dai na san an da muka fara ta, ka san Baban Chinedu ne ya encouraging ɗin mu shigo, shi ya dinga kira mutane, kira kaza, ga tsari ne za a yi na taimakon juna da taimakon mutane. Duk na ga yanzu shi ake yi a wannan sabuwar jam'iyyar, da dai bayanan da aka yi da yadda za a je neman kuɗi da percentage na ƙungiya da kuma percentage da za a ce wanda ya nemo harkar zai sai kan ba su. Allah sarki, Nura M Inuwa nake tuna. Nura M Inuwa zai an je aka yi hoto, jita ka shigo ya halaka. Wai aka ganka kawai a TV ya halaka.
Ya halaka.
Zan kira Nura M Inuwa ku ji labarin ya halaka a gurin shi next episode. To shi ya halaka nan, in dai aka ganka a bidiyo ko hoto ka halaka. To yanzu na ga an halakar da mutane da yawa. So ina ga abin da ya kawo siyasa ce gaskiya. Da aka fara ta.
Yanzu Idan muka ce za mu ɗauko takardan da muka yi MOU na 1313, muka maka shi
A kotu, wallahi muna saboda
wallahi azim sai mun yi sai mun yi winning ɗin Amma me ya abin duniya kuɗi?
za mu yi winning case a kan shi sosai. Babu. Eh, shi sa na ce maka ai abin da mu muka jure muka ƙi faɗa saboda mun san abubuwa da yawa mun fi ƙarfin shi, muka kau da kai.
Ƙwarai kuwa.
Na yanzu da yake tafiya da su ba lallai su yi wannan juriyar ba.
Ba za su yi ba, amma ba su da laifi.
Eh, ni ba na ganin laifinsu.
Ka ce wanda ruwa zai ci shi ko takobi ka miƙa masa kamawa zai Saboda ya sai
Ka gane? Zai kama. So abin da mutane ba su gane ba ga 'yan fim ɗin nan da ake ta zagi, mutane suna bi suna bi. Shi ma Rara dama ya samu. Ni ina ganin laifin shugabanci kamar irin ka, irin su Ali Nuhu, wanda shi ya samu dama a gwamnatance ma.
Shi shugaban kowa ne.
In gwamnatin nan za a bi shi ne wanda ya kamata ya tattara kan 'yan fim ɗin nan.
Shi ne ma wanda ma ya kamata zai iya ɗaukar mataki.
Na yi hira da shi Ali Nuhu, mostly abin da yake gaya min a nan ƙarshe cewa yake mutanenmu ba su da ilimi, ba su yi karatu ba. Ko ba su yi karatu ba, akwai hanyoyi da za ka nema musu su samu jari mai ƙarfi ya Tun da kai har kana gurin.
Shi yasa ake ba mai ilimin ya jagorance su ai.
Dama mutane suke samu duk a shiga siyasa. 'Yan fim ɗin nan wallahi da an musu gata suna da inda za su kama. Da yawansu ba son siyasa suke. So amma mutane ne suke neman su yi surviving kowane hanya suka bi. Wallahi akwai wanda nake ganin su a cikin tafiyan nan bayan da za su yi ne.
Abu.
Wasu 20,000, 50 wahala take musu. Ka zo ka ɗauke su ka wasu 200, 300, ya za ka hana su ka ce wai kar su je? Idan ana maganar abinci mai daɗi, tsafta da inganci, to babu kamar abincin da aka dafa da Dahir Curry and Spices. A gidana iyalina ta ana amfani da shi. Dahir Curry yana ba abinci ƙamshi na musamman da ɗanɗano mai daɗi. Ku nemi Dahir Curry da Spices a shagunan da ke kusa da ku domin inganci baya buƙatar dogon bayani.
To amma yanzu ka gani yanzu a cikin waɗanda suke tafiya da shi, akwai waɗanda sun samu dama a gurin shi. Daga miliyan 1 zuwa 100 ya yi musu wannan hidima.
To it's possible.
Amma ba za ka kalle su, ka ganni, ka kalle su ka ce sun fi ni daraja ko wani abu.
daraja ko wani.
Abin a nan shi ne, idan ka ce za ka yi rayuwa ne kawai kuɗi ne a gabanka, to za ka rushe mutuncinka, kimarka, darajarka, kariyarka ba tare da ka sani ba. Kuma ba abu ne da za ka ce an yi ɓari kawai an ture shi ya wargaje, a'a. Abu ne da yake fila ne ya ɗan sai can ya ɗan ɓalle, can ya ɗan ɓalle, can ya ɗan ɓalle, can ya ɓalle. Wata rana kawai sai ga ya larara ya zube duka. Bari in yi misali da Lawan Ahmad. Lawan Ahmad ya dage ya yi nema wa kansa kariyar da
Kariya ta fim, ta series. Yana ɗaya daga cikin manyan series da ake alfahari da shi a Arewa da ya fara shi.
in ya riƙe ta yadda ya samu daraja da kima a gurin 'yan kallo. Idan ya riƙe wannan darajar da kimar
Da ɗan abin da yake samu a fim ɗin shi.
da ɗan abin da yake samu ɗin a haka, na rantse da Allah wata rana yana zaune zai samu wani abu mai girman da zai sha mamaki.
Ni abin da ma nake ta cewa, a cikin fim ɗin shi za ka iya tallata in ma gwamnatin ne a cikin series ɗin da kake kuma ka karɓi manyan kuɗi.
Shi ne ai. Ai ya riga ya fi kowa fa
Maimakon ka kai exposing kanka haka ka shiga siyasa directly.
A harkar midiyan nan.
Eh, ya fi kowa.
Harkar YouTube ɗin nan ya fi kowa samun kuɗi, ya fi kowa wannan. Amma Allahu a'lamu, ban san dalilin da ya sa.
Siyasa ce, ka san shi zai ce shi ɗan siyasa ne.
Ai ka daina maganar siyasa. Ina maka maganar kuɗi ne kawai.
Allah ko.
Shi yake juya su duka. Babu wanda yake yi yake bin Rarara dan ya kawo wa Najeriya ko arewacin Najeriya tsaro Ko masana'antar.
Ko Kannywood. Ko masana'antar.
A'a, kowa cikinsa yake yi wa.
Amma kar su ce mun ari bakinsu mun ci musu albasa.
A'a, mun riga su zuwa ajin fa. Mun san wani irin waye yake yin expo a ajin namu. Mun san abubuwan da aka yi.
Mun san duk abin da ya faru. Yanzu ni ina gani ma movement ɗin sai in predicting me zai faru ma gaba.
Sai da aka fara yin amfani da mu aka yi.
Wallahi ni ma zan iya.
Kana duk na yi wannan predicting abin da zai faru. Da yake faru.
Ni ya ma Ni ma na yi dan kuma gashi nan sun fara fito suna jefo bama bama su.
Eh, kuma a ƙarshe za a yi, amma abin da nake so in gaya ma cewa damar da muka samu kamar irin su Ali Nuhu, a ilimance zai iya tattara 'yan fim ɗin nan a gwamnatance, gwamnati ta taimake mu. 'Yan gari ma ba su sani. In once kai empowering ɗin wayanda suke fim ɗin nan, ba za ake amfani da su kowa ya zo ya ɗebe su sun zama me zan ce ma kaji kawai, wani ya ɗan babba su abu ya amfani da su. Tunda mutane ne za ka gan su an san su. Matsalar industry ɗinmu da ake fama, za ka ga non face ka san shi amma yana struggling. So shi kuma wanda yake struggling, kamar yadda ka faɗa ne, wanda yake ruwa kar miƙa mai takobi ma kama zai. To zai bi. Amma inda waɗanda suke da dama a ciki suke da ilimi, kai Adamu, wanda za ku uku za a lissafa: Ali Nuhu, Adam A. Zango, Sani Danja ko su Yakubu Muhammad. Ya kamata a ce an yi haɗu kai, an yi wata
A'a, ai ni jahili ne. Tunda ban iya turanci irin na Ali Nuhu ba.
Ah, bara a ce ba jahili ba. Amma ko ma meye ne Shine ilimi.
A wurin ɗan arewa turanci ne ilimi. Idan ka sauke Kur'ani sau 60 sunan ka jahili.
So yanzu dai mu ce Ali Nuhu a matsayin shi, tunda a gwamnatance ya samu dama. Kamar yadda Rarara yake ɗiban 'yan Kannywood a yi, abin yana mana ciwo in na ji ana ta zagin 'yan Kannywood ko movement ɗin ba tare muke ba komai.
To ai wai an zagi ɗan Kannywood wai yake dariya.
Duk wanda in na ji ana zagin 'yan Kannywood ina kamar ɗan gidanmu ne. Eh, Jaki ne.
Jaki ne.
Wallahi bana in dai ɗan Kannywood ne ya ji yanda ake cin mutuncin ɗan Kannywood.
Kawai riƙa dariya, ai wane ake dariya.
Yanzu ko mu da ba ma tallata gwamnati ko ba ma su, akwai waɗanda su ba ruwansu, za su yi ma generalizing su ce 'yan Kannywood kaza su ne matsalar arewa. Ba sa duba kuma waɗanda su ba sa yi ko kuma suke. Kuma yawancin mu mun fi yawa. Wayancan ɗin ba ka san su ba su da yawa. So amma bari in kai ka, Ali Nuhu da ya yi tsarin nan, ban sani ba yana da dama a gwamnatance, wanda zan ƙara kiran shi, ban so ci mai albasa, ya zo ya ƙara kare kanshi akan wannan. Shi ya kamata ya yi wani movement da zai empowering 'yan arewa. Na akwai programs da muke ta gani da yawa, ko recently na ga wani abu da aka yi a Lagos da Hannatu Musa suka yi, an fitar da manya-manyan kuɗi amma ba fuskar ɗan Kannywood ko ɗaya. Kuma mostly in ka je gurin a gwamnatance ka tambaye su, sai su ce ai kuna da mutane na Ali Nuhu shi ne kaɗai dai wakilin. So inda zai yi tsari ya ce 'yan Kannywood ɗin nan, in ma Film Village ne ko Abuja nan, an ce Kano ba za a yi ba, a je a yi musu a wani guri. A empowering ɗinsu, duk shi zai je ya zunguro musu wani abu da za su kare mutuncinsu, a daina amfani da su a siyasance.
To ni ba kare Ali zan yi ba. Amma yadda Ali Nuhu yake gudanar da mulkin shi yana gudanar da mulki ne kamar yadda Najeriya take gudanar da mulkinta. Ɗan Najeriya idan ka zo ka gyara, ka shigo local government ɗinsu, ka gyara duka makarantun local government. Zai wahala ka zo ka samu a wuri ana zaune an yi dandali ana cewa kai wane.
An yabe ka.
Eh.
Ba ruwansu.
Amma in za ka raba 10 10,000, insha Allahu gani za ka yi ana faɗa a media. Wallahi duk wanda ya taɓa wani ya mun kashe shi.
Kowa ta kan shi.
Sai ko yawwa.
Kowa me zai samu yake.
So da haka abin da Ali ya yi shine abin da 'yan Kannywood suke so. Ofis ɗin da yake ciki, in ba zai ce zai yi amfani da ra'ayin shi ba, saboda in ya yi amfani na tabbatar da akwai waɗanda Ali da ofis ɗinsu ya samu musu daman da suka je suka maybe suka ɗan ƙara karatu
Eh, ya gaya mana duk wannan programs.
ko suka samu kayan aiki.
Matsalar shi dai da mutane ba su bibiya wayannan programs ɗin, yana faɗa ba a bin shi, ya faɗi yana posting ɗinsu.
Yawwa, so da ka tara mutane ka ba su kwamfuta, gara ka ba su
Eh, ka koya musu sana'a. Ba ce da ka ba mutum wannan gwanda ka koya mai kamun kifi.
dubu ɗari ɗari.
Su haka suke ji.
Eh, to wannan shine 'yan Kannywood. Kawai ka zo da kuɗi ka siyo abubuwa, computers, cameras, light na miliyan 100.
Ka ba su.
Ka ce za ka ba su. Gara ka zo da miliyan 10 ka ba su. Kar ma ka ce musu zo wane karɓa, kawai sai ka samu mutum ɗaya ko biyu ko uku ka ce gashi wannan ku je ku raba. Ka gama da su.
Shi ne burinsu. So kana ganin akwai hanyoyi da za mu yi
In an baka 5,000 an bani 10, matsala ce. Ai shi sun je sun zaɓi kawai kaza da sun ba mu, mu suka raina kaza. Ba tone-tone ba. Akwai lokacin da muka taɓa haɗuwa da mai girma mataimakin shugaban ƙasa.
Yanzu siyasar ka tana gidan mataimakin ƙasa.
Eh, ai ni ba siyasa nake ba.
na gani. Ok, kai ka ce dama kawai shi kake kawai.
Ni ka Shettima nake yi. Ko yana siyasa.
So kai ba APC, Rarara ya ce dukan ku 'yan APC ne.
A'a.
Kuma ya ce wai ya ba da doka kowa ya zaɓe.
Yanzu wane jam'iyya kake kai?
Ni gaskiya ban da jam'iyya yanzu. Ina da dai
Da ka faɗa ma zan ce na ID card ɗinka na ƙungiya da kai wannan.
Na jam'iyya. Eh, jam'iyya.
Za ka ce ba kai ba.
Eh.
To ba ka da jam'iyya.
Officially ba ka da jam'iyya.
Yauwa.
Ba za ka fito ka ci baki kai wannan cewa kai ɗan jam'iyya kaza ba ne.
Sai kana da ID card da registration na jam'iyya.
Sai kana da wannan ID card ɗin Na jam'iyya. Shine kake za ka iya kare mata mutuncinta.
Halattaccen ɗan jam'iyya.
Za ka iya saka baki a cikin in an yi abu ba daidai ba. Amma ba ka da wannan, kawai wai kai ɗan APC ne. Sai ran zaɓe kawai fa za ka fita ka dangwala. Kuma ka zo kana riƙe dukan ƙirji kana ce ni ɗan APC ne, ɗan kaza ne, wani ɗan kaza ne, har bakin mu ake ara. Ko ni na zo na ce wani ɗan APC ne, ba wanda na ce wa ma wani ɗan APC ne. Kuma sun ga na yi abubuwa da ya shafi wasu jam'iyyun na wasu mutane na waɗanda suke shiga rayuwata. Wato idan za ka ce maka yau kana zaune a gida sai aka ce an kama ƙaninka. Maybe ya bige wani, suna police station an kulle shi. To abin da za ka fara tunani shine bari ka je. In ka je kai abin da za ka yi, aka ƙi sakin shi, duk yadda za ka yi.
Ka ji me?
The best thing abin da za ka yi, wa zan iya kira wanda zai iya magana a saurare shi? Ina tabbatar maka da cewa wanda ya taɓa baka kuɗi babu inda za ka same shi. In wayarsa ce ba zai ɗauki wayarka ba. Amma idan ya san cewa wane yana yi na ne saboda girmana da matsayina da taimakon mutane da nake yi, in na ga wayansu ba roƙo ba ne. Yana gani, eh, zai ɗauka. A wane kaza da kaza, me ce wallahi ranka ya daɗe ƙanina ne kaza da kaza da kaza da kaza. Sai ya ɗauki waya sai ya kira sai a biya maka buƙatar. Ya fi kuɗi. So irin waɗannan ya kamata a ce siyasan da za mu koma yi a Kannywood shine me za mu yi da bayan mun yi za a biyo mu da kayan aiki ko da sponsorship na komawa makaranta a yi karatu.
Sosai muna buƙatar shi.
Ka fahimta?
Da film village ɗin nan da kayan aiki da sauransu.
Ai yanzu ba duk ba wani ɗan ban san mutum nawa ne ma suka je makaranta suka karanci fim ba.
Harkar fim ɗin ba, film making.
Street ne kawai.
Tuntuni ake magana nan har an kasa samu.
Kwalta ne kawai. Eh.
Gatan da za a yi wa Kannywood kenan. A yi mutane.
Shine. To amma ba shi mutane kawai a ba su kuɗi ko buhunhunan shinkafa.
So yanzu wannan kana ganin shi ya sa Ali Nuhu ma ya rasa ya zai da mutane.
Ali baya babu abin da zai babu wani abu da Ali zai ya burge ɗan Kannywood. Saboda dama abin da ake jira ai Ali ya yi failing.
Ni abin da nake cewa ko a siyasancen tunda an yadda ba abin da yake riƙe ɗan arewa sai siyasa, kowa ya yarda arewa. A arewa ne kaɗai ake haka. Kaga haka fim ta kudu ai ba su shiga siyasa. Ba sosai ba.
Ta kudun ma a ofis ɗin Alin abin da zai amfane su suke yi. Nawa Ali Ba ni ba zan ce ba shi da kuɗin ba.
Yauwa suna nema.
Amma ba shi da abin da zai ba 'yan kudu ya burge su. Amma zai ba 'yan Kannywood tunda su ne suke buƙatar haka a ɗan bibbi su da 'yan canji canjin wannan za su yi ta yaban shi.
Cikin change.
Amma idan zai riƙa ɗau zai yanzu a ce gaba ɗaya Kannywood Ali da ya hau kujeransa ya kai mutum 50, wasu sun tafi
Za a tsatsara programs ne a bi. Courses iri-iri.
Morocco, wasu sun tafi India, wasu sun tafi kaza. Zagin shi zaga ana yi, za a ce bai yi komai ba, me ya tsinana mana?
Amma ana buƙatar wannan.
Saboda me waɗanda aka biya wa ɗin ma suka tafi karatun ba za su fito su yabe cewa shi ya biya mana ba. In nai maka misali da motan da Kashim ya bani. Wasu malamai suka fito suna ta zage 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 kaza da kaza, wani ma suna yake kira waye Adamu Zango da zaka ɗauki me yayi maka. Shi bai sani ba cewa kafin Kashim ya bani mota ya ba malamai sama da 50 mota.
Amma ba su fito sun faɗa ba.
Ba wanda ya fito ya ce mun gode.
Kuma an ba su. Ko a gwamnatin Tinubu nan da yawa an ba su manyan motoci.
Ni kuma ya bani, ni kuma na yi gode kuma na fito duniya na faɗa saboda yaba kyauta tukwicin ba abin da zan iya yi wa Kashim sai dai in fito in yi godiya mutane su san ya kyautata mun. Shi kuma yana can yana zage-zagensa. Bai san a cikin malaman ba in shi ba ba shi ba an ba malamin shi ko abokin shi. Amma ba su fito sun ce ba saboda za a zage su. Dan me za su karɓi motoci a hannun wane? Sun zama 'yan kaza 'yan kaza sai suka ɓoye.
Sai suka ɓoye. Kuma amma sun karɓa.
Yauwa.
Kaga da
To kaga rashin adalci kenan. To shi yasa in kai abu a ɓoye ba za a yaba maka ba. Shi ko maganan gaskiya gwamnati kawai ka yi abin da mutane za ka gani shine za ka tsira.
Ka ba su abin da suke so.
Idan ba za su gani ba dukkan abin nan su a gurinsu ba ka yi ba.
Ba dama mutane ba su so ka gina su. Mutanenmu yanzu ba ma iya 'yan Kannywood ba, kawai kowa maza maza ne, me zan samu yanzu yanzu. In mutum kai mai future, kai mai tsari na in one year yanzu nan da watanni za ka samu miliyan 1. A'a, shi ya gwammace yanzu ka ba shi 20,000. Ba ruwan shi da wancan.
Akwai wani wannan da na ji wata 'yar fim tana cewa tana zagin Zagin mu zan ce. Tunda jam'u ta yi. Ta ce kaza da kaza, ta yi shekara kaza tana cikin wani yanayi, ba a yi ba wanda ya kula ta, amma wannan yaron Rarara daga zuwan shi ɗan albarka mai kaza mai kaza mai kaza, ta yaba shi, ya yi mata kaza. Amma sai ta yi bata kira sunan kowa ba. Amma duk wanda yake adawa da Rarara ya shiga cikin zancenta. A maƙiyi ya tashi, maƙiya waɗanda ‘yan baƙin ciki wanda kaza da kaza da kaza. Shi ne abin da ya sa ka ji ɗazu na yi maka magana na ce rashin adalci, ta yi rashin adalci. Saboda idan Rarara ya kyautata mata, ba lallai ya kyautata min ba. Ni kuma
Sai ka ƙi faɗa.
story na zan faɗa a alaƙata da shi da zaman da muka yi da shi da abin da ya yi min.
Based on experience ɗinka da shi za ka faɗa.
Yauwa, Nata to tsaya iya nata.
Ita nata ta faɗa.
Ba ma ita ba, duk wanda zai yabi Rarara akan ya kyautata masa, ya tsaya akan yabon da Rarara ya masa.
Ya faɗi iya abin.
Kar ka kira wani dan kaji ya yi criticizing ɗin shi cewa kaza da kaza ko ya zage shi, ka ce wannan wane kaza da yake kaza kaza ‘yan baƙin ciki ne, ‘yan hassada ne, kaza da kaza. Ni wallahi wallahi duk kuɗinka ba ka da abin da zan ma hassada. Kai, ni na fi ganin ma idan kana iya yin abin da nake yi na talent, in iya hassada da kai, amma ba a kuɗi ba.
Ba a kan wai kuɗi ba.
Ni dai.
Shi wannan talent ne yake challenging ɗinka kai ji wani yayi abu, kai ma bari ka ƙara ƙarfi.
In ga a to bari in ƙara wannan yaron ya kamo ni ko zai kamo ni.
Ni ma ina wannan ina wannan wani lokaci.
Shi ne kawai ai ta hassada.
Shi ne challenge ɗina. Eh, ba na ba hassada ba ne, challenge ne kake accepting.
Yauwa, challenge ne. Wani ya fim ka ce kai ni sai na yi fim ɗin da ya fi na wannan.
Amma ba hassada ba ce, ba wanda yake wata hassada. Kawai dai real based on abu experience ne dole mu faɗa. Saboda
Wato muna buƙatar gaskiya mu koyi wadatar zuci.
Yauwa, mu samu wadatar zuci.
Samu wadatar zuci.
In talaucin ne ma mutum ya iya talaucin shi.
Ya iya talauci.
Babun in ta zo ka iya babun.
Babu.
Kar ka zama desperate cewa ta kowane hali sai ka samu kuɗi.
Wannan shine magana. Kawai kowaye kai za ka bi.
Gashi yanzu ji sun jawo wa 'yan fim ɗin nan kullum banda cin mutuncin 'yan fim ba abin da ake. Ya kake ji in ka ga irin wannan abubuwa?
Ina jin ciwo, amma abin da na sani, ni ina iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na kare mutuncina. Kuma in za a yi zagi zai wahala ni ka ji sunana a cikin mutanen da ake zagi.
Amma yawanci mutane haka ji jama'u suke 'yan fim, 'yan fim.
'Yan fim, eh, shine rashin adalcin da mutane suke mana, amma dama ɗan kuka ai, ɗan kuka shi yake jawo hassada.
Eh. Wanda yana da haɗari. Abu ne mai haɗari. Har malamai da sauransu. Yanzu ka ga ai akwai malamai, akwai da yawa da suke siyasa. Ba za ka ji an ce malamai kaza. 'Yan TikTok akwai wanda suke siyasa suke bin su. Ba za ka ji an ce 'yan TikTok. Amma few mutanen da suke can a fim sai ka ji an ce 'yan fim ne matsalar 'yan Kannywood.
Shi yasa na ce ma ɗan kuka ai mu 'ya'yan fim ne.
Eh.
To mu ne muke yin laifin da ake kiran ita fim ɗin a zage ta.
So amma ni har yanzu ina ba wa laifin mafi ƙarfin da nake ba da shi shugabanci na Kannywood. Shi ya kamata su yi wa 'ya'yansu gata, su hana mutane su dinga zuwa suna ɗaukan su. Haka ana amfani da su. Mu dai based on our NS experience ɗinmu da muka samu da wayannan ƙungiyoyin, ba wacce ƙungiya da za mu ƙare. Kamar shi wanda yake ɗaukan mutanen shi yana da ƙwarewa ta wannan ɓangaren ne kai mutane.
A ina ga shi fa ya yi digiri, ya yi masters a ɓangaren
He's very talented. Ya yauwa ya sani ya san lokacin da mutane suke cikin bala'i, suke da cikin buƙata. Ya zo ya ɗebe su.
A Rarara ba kyau.
Ya san lokacin da in ya ce ku zo za ku zo.
A'a, ai Rarara abin tsoro ne.
Kuma ka san it's so funny to be with baka dariya a yi harka ita.
Yanzu ni fa da Rarara fa ba fa maƙiyin Rarara ba ne.
Eh, na gane. Kana faɗan based on experience ɗinka da shi.
Ka fahimta? Ni ina challenging ɗin shi ne akan hakkina da ya yi amfani da ni bai biya ni hakkina ba.
Eh. Gaskiya.
Kuma ba wanda ya isa ya hana ni in yi magana. Idan kyautata min yayi, ba wanda ya isa ya hana ni in fito in yabe shi. So wanda ya Rarara kyautata ya fito ya yabe shi bai fa yi laifi ba.
Kai ma da aka yi ba kyautata ma. Ni ma a 13 13 ina ga a group za ka ji ni ni kaɗai ne muka yi rigima da shi.
Kamar yadda ka faɗa kuskuren da mu muka yi da muka yi shiru.
Kullum rigima. An da ba rigima. Ji Ali Jita me yau ƙungiyar ne? Me yake cewa? Me yau ƙungiyar? Wai ga anya yau ba da niyyar ranar nan ka zo yau ba, na ga kana baje shi
A'a, ai wato ina da ciwon Rarara gaskiya.
Ya kana da ciwon shi, na gane, so kake ka warke gaba.
Ina da ciwon shi saboda mutum ne wanda ya wadatu, ya tara, amma yana baƙin cikin wani da yake ƙarƙashinsa ya samu irin wannan wadatar da shi yake da shi.
Eh. Ya samu kuɗi da harkar siyasa. Kana ganin duk industry nan ba wanda ya kai shi a samun kuɗi a siyasance.
Ba wanda ya kai ba wanda ya kai Rarara kuɗi. Duk ka rabu da media. Ba wanda ya wallahi babu.
Babu. Gaskiya ne.
Kuɗi sirri ne. Amma ba wanda ya kai Rarara samun kuɗi.
Amma aka zo harkar raba kuɗin nan.
Abin yauwa abin matsalar da ni abin da yake ɓata min rai ɗin shine ni ba ɗan siyasa ba ne. Yana ɗaya daga cikin mutumin da ya banƙare ni ya shigo da ni.
Ta ƙarfi ka shiga siyasa.
Kuma ina kallon abubuwan da ake yi, abubuwan da ake samu.
Ya shigar da kai siyasa. Maka kau da kai.
Amma in gama wannan ɗinka, na yarda da kai 100% na baka amanar kaina. Saboda me? Saboda na farko dai zuwa gurina na farko a fan ɗina ya zo, ba abokina ko abokin siyasa ba. Masoyina ne, ina burge shi. Ya zo.
Kaga dole kai mai ɗau wannan yadda ka bashi, kana tunanin zai taimake ka.
Kawai sai na yarda da shi. Kuma na bashi wannan abotan, na yi trusting ɗin shi. Sai za mu yi abu irin wannan kamar yadda na gaya ma, ya ɗan tura min 200,000, sai na ce a wannan wata rana
Wataƙila za a yi babban sallama.
Zai iya Yawwa, zai iya min wata hanya ko bai cire aljihun shi ba, yana da yadda zai yi min hanyar tun da shi yake da hanyar, ni ban da ita, shi ne kaɗai zai iya min.
Yana tara ma ne. Hanya da za ka ƙaru.
Bai bani ba. Bai yi min hanyar ba. Me zan yi? Sai in haƙura in yanke siyasar in koma yin sana'a ta da na fi wannan.
Dole ka je ya dole
Saboda ita harkar siyasar ma ita ta ƙara min ma maƙiya da baƙin jini.
Dama da ita aka san ka. Da baka shiga siyasar ba ma ba ruwanka da wannan kawai.
Ba ruwana. Wallahi na samu maƙiya ne daga siyasa na taho da su na dawo da su.
Ka san me ya shigar da mu siyasa? Lokacin Buhari ne fa muka shiga gadan-gadan. Ka san soyayyar Buhari ta ja mu.
An hana mu muyi aikin mu ba?
Eh, aka hana mu muyi aikin mu kuma babu kuɗi.
Mai aikin mu babu kuɗi, babu wani abu, shi ya kai mu dawa. To.
Da akwai masu taimakon mu da jari da ƙarfin arzikin da za mu yi harkan, ba a wani harkar siyasa da industry nan za su shiga.
Ai to gaskiya ni dai yanzu in dai ba kai, ni dai gaskiya har ga Allah ban san nawa za a bani yanzu in iya fitowa in ce zan yi mutum. Saboda ni business nake yi.
To yanzu
Babu wani maganan aƙida.
An ce kai ɗan APC ne kuma dole kai
A'a, ni kawai malam zo ka ban kuɗi in tallata ka, aiki na kenan. Yadda masu maganin nan da Indomie da masu Lipton da masu me suke kawo mana mu tallata su su samu kasuwa da karɓuwa.
Kamfanin talla.
Kai ma ɗan siyasa zan tallata ka ne ka samu karɓuwa da karɓuwa.
Amma akwai wayanda su 'yan mutanen al'umma, musamman halin da arewacin ƙasar nan suke ciki, ba su so a tallata musu. Ka tallata sai kai baƙin.
Eh, Ali, idan za ka yi baƙin jini a biya ka kuɗin baƙin jinin nan.
Yayi worth it. Yau abin da nake so in tambaya kenan, kamar wayanda suke wannan movement da ake zage su.
Wannan shine maganar gaskiya.
Kana ganin yayi worth it? Wannan ina ta so in samu ɗaya daga cikinsu in tambaye su. Kai losing, kai maganar Lawan Ahmad a baya, irin capacity da yake da shi da films ɗin shi da ake kallo.
Haba, ai na yi wa Lawan baƙin ciki.
Yayi worth it wannan abun? Yayi losing wannan fan base ɗin?
Bai worth it ba wallahi.
Allah ko wataƙila shi yana gani.
Allah dan ya ga idan dai aka gama wannan harkar siyasar Lawan bai samu miliyan 200 ba. Ko da bai samu a YouTube ɗin da yake da wannan ɗin ba, asara ce. Ya yi losing masoya.
Yau da gobe sai ka ga da an manta.
Wato Ni fa gan nan ban da takaman da ya wuce masoya. Na fi kowa arziki a Kannywood.
Gaskiya dai na masoya ne.
Yawwa. Akwai dukiya, akwai arziki.
Kana
Baka isa kana Kannywood ka ce ka fi Adamu Zango arziki ba. In ka ce a nawa ne da kai, a mutane ake magana ai. Saboda su ne waɗanda ranar da ka mutu in aka gansu a kan gawanka an dinga yawo da kai kenan. A wane ya samu mutane. In aure za ka yi suka zo, a wane kana da mutane. Kuma mutane su ne arziki, su ne za ka shiga matsala su taimake ka. Ka fita daga cikin matsalar. Kuɗinka wani lokaci sai ya kasa yi maka komai.
Hakan.
Amma mutane masu daraja.
Ta wani baiti da na ce idan Allah ya ma masoya ba kai kuka a duniya ba.
Ƙwarai kuwa, wannan gaskiya ne.
Ya fi arzikin kuɗi.
Daga sanda kai haka za ka yi kuka za a rungume ka a ce maka haba haba muna nan.
Gashi muna gani yanzu wani ya samu kuɗin kuma ya losing masoya da yawa. Ga kuɗin dai suna shigowa.
Ƙwarai To.
Amma a gari kuma ana
Ni ba na so, gara in yi losing kuɗi da in yi losing masoya har ga Allah.
Ni ma.
Kuma ina so mutane su fahimci cewa mu ya mu 'yan fim idan muna challenging junanmu, wani mutum ya zalunce mu ko wani mutum ya yi mana abin da bai muna kiran sunan shi muna faɗa, ku daina ɗaukan haka a matsayin ƙiyayya. Wallahi tallahi ni bana ƙin Rarara.
Ai tun farko in ban da ƙiyayya ce ma ba ka yi mu'amala da shi.
Yawwa. A mu'amala wanda ba ta business ba, za mu iya zama da shi.
Ni na son zama da shi saboda he's funny.
Ai mutane ma sun gani lokacin da na zo da na zo show.
Comedian ne. Eh, na ganka da shi recently.
Wannan lokacin da aka kawo min aikin show ɗin, har ga Allah ban san cewa ƙungiyar Triple R ba ne. Su suka haɗa show ɗin sai da na zo da na ga poster.
Kuma ka san in dai zai show sai ya nemo ka saboda shi fan ɗinka ne, sai ya sa a nemo a ɗau.
Yawwa. Wannan abun da suka gani Rarara ya hau stage ina kai ba abu ne da aka fara yanzu ba. In suka duba baya za su gan shi yawanci in dai zan shiga in yi waƙa zai shigo.
Wai baka san zai hau ba ne, kawai ganin shi kai saboda reaction din fuskar ka da kai.
Wallahi ban sani ba.
Kawai ganin shi kai ya hau.
Kawai dai ina kan stage ɗin, Mafiya ya zo ya ce min Rarara fa ya zo, zai hauro, sai na ce masa a'a. Ka bari in gama.
Kai ya hauro. Eh, sai ya zo ya nashi.
Saboda dan mutane na zo. In gama da su, a rabu lafiya, in ya so in aka introduce shi, in zai zo ne ya yi ya wannan ɗinsa tunda program ɗinsa ne, shi ma ya yi hankali kwance.
Shi ma ya yi wa mutane.
To ina cikin yi kawai ya hauro min, ni kuma idan ina kan stage, 'yan kallon nan fa su ne kawai A gabana wallahi.
Su ne a gabanka.
Wanda yake gefe na, zan ma iya ma ina kana gefe na mai ayi waƙoƙi biyar amma ban san ka hauro ba. Saboda 'yan kallon nan kawai su nake kallo nake yi. So ya kamata mutane su san cewa ba a kawai a sa mutum a gaba kawai a riƙa faɗan aibinsa haka kawai ba shi da aibu. Shi ne sunan wannan hassada. Amma in dai kana yin laifin da ake faɗa, ba hassada ba ne. Matsaloli ne, complaint ne.
Gaskiya ce ake faɗa.
Yauwa, gaskiya ce. Don haka kowa Allah ya tsaga masa baki ya faɗi abin da yake ganin zai iya faɗa, amma ya iya bakinsa. Shi ne rayuwar.
Me saƙonka na ƙarshe? Ka san za mu ƙara dawowa kamar yadda na gaya ma. Saboda akwai abubuwa da su biyo baya.
Gaskiya.
Sannan akwai questions da yawa da ba mu yi ba wayanda masu
A'a, ni kaina na sani akwai abubuwa da yawa wanda ba a taɓo su ba.
Lokaci ne ba mu taɓo da yawa ba. Ina ga wannan za mu iya cewa first episode ne, za mu zo mu yi part 2 insha Allah. Tunda wannan ya fi awa ɗaya.
Kawai ni saƙona na ƙarshe kusan ce shi na faɗa yanzu. 'Yan kallon mu, Masoyan mu, su riƙa yi mana adalci.
Masoya.
Wannan kuɗin goron ba daidai ba ne. Duk inda aka ce akwai baƙi, in aka ce baƙi akwai wuluk, akwai baƙi-baƙi.
Haka ne.
So ya kamata sai in aka zo aka ce wannan baƙi ne, ware shi nan, wannan kaza. Da haka wannan jam'un da ake mana ba daidai ba ne. Wannan kuma jam'in shi yake jawowa ko ba da kai aka yi magana ba sai ka ji kamar da kai ake yi.
Kuma wallahi mutane da za su gane sacrifice da muka yi ba kowa ne zai iya ba. Bari in ma misali guda ɗaya: a lokacin da aka yi Goodluck, ni na samu damar da zan riga kowa samun kuɗi a harkar siyasa. Lokacin da aka yi ana Buhari, ka san ba wanda yake yin Goodluck. Da ni gani sai Fati Muhammad, shi ne 'yan kudu ne su mu suka sani a arewa. Da aka tashi ana kashe-kashen Boko Haram ɗin suka kira ni.
Gaskiya ce, ni ma akwai wanda na yi.
Wani Francis Duru ya kirawo ni lokacin hankalin Goodluck gaba ɗaya ya yo arewa. Ana kashe mutane an ce laifin shi ne, ga zaɓe ya zo. Ya za a yi recruiting mutane a yi campaign cewa ba Goodluck ne yake sponsoring Boko Haram ba da sauransu. Aka yi min tayin miliyan 40. Washe gari ban ɗaga waya ba aka yi min tayin miliyan 80. Ka yi imagining a wannan lokacin wani ne a cikinmu wannan sacrifice ɗin da ni kawai abin da yake ji min ciwo, ban san kai wani irin sacrifice kai a wannan lokacin ba. Amma da na ga dama a lokacin nan zan karɓi kuɗina, tunda ma media ba ta yi ƙarfi ba, ba lallai a sani ba ma ko a zage ni, kuma zan iya barin ƙasar. So irin wannan sacrifice ɗin yanzu yana wahala a same shi.
Gaskiya ce, ni ma akwai wanda na yi.
Eh, a lokacin Goodluck ne?
Lokacin Goodluck, amma ni mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo shi ne ya sa aka kira ni har cikin villa. Da ni da marigayi El Ma'az.
Allah sarki.
Shugaban Kambasa.
Eh, Kambasa. Kambasa master. Leader.
Ya sa aka kira ni na je daga ni sai shi.
Allah ji ƙanshi.
Ya ce ina so zan baka waƙa. Ka je ka yi mana waƙa guda kaza. Muka yi magana, aka bani abin da za aka bani, aka gaya mun wasu abubuwa da zan yi a cikin waƙar waɗanda ina ganin in na yi waƙan nan to ya kamata a ce a gidana akwai police kaman guda biyar.
A baka motoci.
Eh, in zan fita ma akwai police ɗin da yake bi na. Saboda a ciki waɗanda zan iya taɓawa a cikin waƙar har da manya-manyan sojoji. Na zo na yi waƙar nan a dare ɗaya. Kwana 2 muka yi, amma na fara yau muka bar shi da washe gari muka ƙarasa da daddare. Na gama waƙar nan. El Ma'az ya tafi gida, ni kuma na tsaya na kasa tafiya.
Kana ta
Na saka waƙoƙin nan ina ta ji. Kawai abin da nake gani ana yin waƙar kawai sai ina ganin kawai kamar ina jin irin bullet ɗin nan irin yana wuce ni.
Yana wuce ka. Duk baiti
Idan waƙar nan ya fita, abin da zai faru da ni kenan. Zuciyata kawai ta ce to don me? Ga 'ya'yana, ga matana, ga uwata, ga 'yan uwana.
Kawai don ka samu kuɗi.
Shi kenan? Aikin banza na an bani kuɗi kuma a zo a kashe ni. Kawai na ɗauki CDs ɗin waƙan nan dukkansu a wannan gurin sun kai guda wanda zan kai masa ya fara ji kafin a yi printing ɗin na wannan, na faffasa su duka. Na shiga cikin kwamfuta na yi deleting, na tafi recycle bin.
Na yi deleting ɗinsu kawai saboda kar ma wata rana in ji na yi broke in ce bari in tuna in ce bari in kai masa.
Bari kaɗan ka bashi. Kuma ka san a lokacin BP kuɗi suna gurin nan.
Wallahi na deleting ɗinsu. Kuɗi kai.
Daloli ne na bala'i.
Kuɗi kai. Gaya maka kawai na haƙura da wannan kuɗaɗen har yau.
Ba ƙaramin sacrifice kai ba. Baka koma ba.
Ban sake komawa mun haɗu da Namadi Sambo.
To wannan hirar tamu bata ƙare ba don za mu dawo wancan bayani da kai. An gama shi ko akwai ci gaba?
A.
Eh?
Wai akan wa? Akan mugu?
Eh.
A'a, ba da sauran ai ko ba ai ba abin da na baka labarin Nijar ne?
A baka ban labari.
A'a. Ai akwai abubuwa duka.
To za mu dawo.
Akwai abubuwa da yawa waɗanda
Akwai next episode, amma in suka daidaita ba za ka baka nawa kake ganin kake bin su.
Yanzu ai idan gaskiya yanzu Rarara zai kira ni ya bani wata miliyan 200.
A'a, ya baka yanzu kuɗin sun ƙaru. In ka duba wancan lokacin nawa ne? Sai baka ɗari biyar.
A'a, ai na lissafa irin abubuwan da nuka yi duka da me da waƙoƙi da zuwa wajen campaign da duka.
Da baƙin jini da ya ja ma.
Eh, iya hakkina ba zan yi me ake cewa, me Ci da zuci ba.
Gaskiya ba ka zafafa ba. Ci da zuci? Eh.
Kawai a kimance dai in ya kira ni ya bani wata 200 ba wanda zai ƙara jin bakina.
To masu kallon mu za mu ƙara da in kuka ji mun da to ba a sallame shi ba, ni ma ba a sallame ni ba. Saboda muna da hakki da yawa.
Eh, kaga za mu zo lissafin tatin tatin kuɗaɗen nan da motocin nan da abubuwan nan duka za mu zo mu zube su a nan.
Alhaji ɗan Mitsitsi.
Eh, next time insha Allah.
Amma zan ki gayyato shi in Allah ya yarda kafin ka dawo ɗin mu ji ta bakin shi.
Eh, shi a yana ya kamata shi ma ya faɗa.
Eh, za mu gayyato shi in yana ji wannan.
In ƙarya muka yi masa ya ƙaryata
Eh, za mu gayyato shi ya zo ya kare kai shi kuma ya magana, wannan shi ne dama.
Kafin kotun ƙarshe.
Eh, insha Allah. So masu kallon mu, wannan tattaunawa na san za ta ja mana magana da yawa. Sai kuma mun ƙara haɗuwa a episode na gaba insha Allah.
Mujuma Kardo.
To yanzu ne kika ɗau hanyar mallake ni.
Da ban mallake ka ba sai da na fara girki da Dahir Curry.
Ah, wannan shine wai dama Dahir Curry da ke magana?
Wannan shine sirrin girki na. Ga daɗi, ga ɗanɗano, ga ƙanshi mai sa maƙota rikici.
Masha Allah. Tabbas kuwa.
Dahir Curry shi ke sa abinci ɗanɗano, ya canja kala, ƙanshin shi ma har a maƙota.
Tabbas wannan za mu siye shi katan katan.
Mai gida, raba har da maƙota.
Wannan Dahir Curry sinadari ne mai haɗa zukatan masoya.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli daɗi kamar na so da ƙauna,